الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 27 ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da wato a 8 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Bait was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta Kaduna, a cikin wannan gari namu na Tudun Wada, inda muka tsara saboda fuskantowar Ramadan karatuttuka guda uku. Mun yi ranar Laraba da kuma jiya, sai kuma gobe idan Allah sai kuma yau, daga nan kuma sai idan mun shiga Ramadana. Kafin mu shiga cikin karatun da nake so in yi, kamar yadda muka sani, idan akwai saƙo nakan yi ƙoƙari gurin faɗar wato saƙon. Bin nisba zuwa ga abin da zan yi karatu yau a kansa, abin da yake da alaƙa da fuskantowa wannan wata na wato Ramadana, wannan karan zan fi ba da ƙarfi ne dangane da abin da ya shafi muhimmancin wato yin kyauta a ciki da kuma ciyar da mutane a cikin wannan wata ɗin. Abin da nake so in fi ba muhimmanci kenan. Amma akwai saƙo guda biyu da nake so da su zan fara. Abin da nake so in fi ba muhimmanci kenan. Saƙo guda biyu wanda da su nake so in fara. Saƙo guda biyu wanda da su nake so in fara su ne ainihin wato muhimmai. Me yasa wannan abun yake kuka ne? A ina rage shayi. Akwai saƙo guda biyu da nake so in fara da su wayanda su ne muhimmai. Saƙo na farko dangane da abin da ya faru a wannan jiha ta Kaduna. Kafin abin da ya faru a jihar Kaduna ɗin, akwai maganar 'yan sandan jiha da aka yi ta ƙoƙarin yi, wanda na yi magana a kan su jiya, wanda na faɗa nake cewa wanda ya bibi firar da aka yi da mai girma gwamna a BBC, wadda manufarsa wajen ƙoƙarin bari a kafa 'yan sandan jiha ta sha bamban da yadda yake ƙoƙarin ya kawo ci gaba a jihohin da manufofin wasu gwamnonin, musamman jihohin da yake wato adadin su ya saba da adadi na al'ummar ainihin wato musulmai. Abin da yake nuna cewa lokacin da BBC ta yi fira da shi, manufarsa shi ta ƙoƙarin wannan manufa ce wacce take tana da kyau. Kowane mutum gwargwadon sanin da kai masa gwadda alaƙarsa da shi da kai, gwargwadon irin abin da za ka iya ba da shaida a kansa ta fuskar nagarta ko ainihin wato akasin haka. A mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wani abin da ya faru a Buruku ko kuma Kuriga, bai ma gari lokacin da abin ya faru, amma yana dawowa bai iya zauna ba sai da ya je ya jajanta wa mutane abin da ya faru a gurin.
Sannan kuma ba a saka siyasa a ciki ba, ta yadda adadin ɗaliban da aka ɗauka, sau da yawa idan abu ya faru a wasu gurare za ka ga wasu sukan yi ƙoƙarin ɓoyewa abin ma da ya faru, haƙiƙanin me ya faru ba sa so a sani. So ba tare da wannan ba, ya yi ƙoƙarin cewa a yi ƙoƙari a fitar da adadi na waɗanda ake ganin cewa su ne ba a gani ba a wannan gurin a matsayin ɗalibai. Muna kallon abin da ke faruwa a wasu gurare ta yadda in abu ya faru, wasu shugabannin su ma je su jajanta wa mutanen da abin ya faru da su, abin yana yin wahala. Irin wannan abin da ya faru, nan take yana dawowa daga tafiyar da bai ma ƙasa ya dira guri don ya jajanta wa mutane. Sannan a yi bincike wajen a tabbatar da adadi nawa ne aka rasa na waɗanda ba a gani ba, a faɗa wa duniya gaskiyar abin da ya faru, da kuma wato alkawari na ɗaukar matakai da ƙoƙarin dawo da waɗannan yara da aka rasa ta hanyar nan. To babban abin da ya kamata a ce mutane sun yi lokacin da aka samu wannan, to su bi shugabanni da addu'a cewa abin da suke so su yi na manufa mai kyau, Allah ya tabbatar da shi, Allah kuma ya ba su ikon ainihin wato yi. Don mutumin da yake mu'amala da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Malam Uba Sani, ya san cewa in ka kira shi so 10 da waya, to so bakwai ko so takwas zai ɗauka, kuma zai biyo bayan kiran ka in bai ɗauka ba. Sannan kuma zai saurare ka ya ji mai ka taho da shi. In abu ne da ya kamata ya karɓa daga gurin ka, zai karɓa. In abu ne da baka fahimta ba, yana da bayanin da zai maka, ya maka bayani. So shi yasa mutane za su ga cewa babu wani abu da zai faru ka gama mun zo a social media muna magana, saboda ta can inda ya kamata mu faɗi saƙon a yara, an buɗe ƙofar mu zo mu faɗi abin da muke ganin na matsala ne, don abin da suke iya gyarawa su iya gyarawa. Babban abin da mutane muke so shine a irin wannan yanayin, abin da shugabanni suke buƙata, musamman waɗanda ake da kyautata zato gare su, suna iya ƙoƙarinsu, shine a bi su da addu'a da ƙoƙarin yaya za a yi ababen da suka lalace Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon gyarawa. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan matsaloli na tsaro da za a shiga cikin watan Ramadana, babban abin da mutane ya kamata su yi, su ribanci wannan watan wajen yin addu'o'i na alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙin al'amuran nan. Lokacin da aka ce irin wannan matsalar ta faru, duk yadda mutanen gari suke jin cewa suna da damuwa, to shugabannin da Allah ya ɗora musu nauyinsu sun fi mutanen garin wato damuwa. Wadda duk sanda abu ya taso, su ake kallo a matsayin matsalar tasu ce, kuma su ma suna jin tasu ce, dan akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai tambaye su ainihin wato akan wannan matsala ɗin. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, matakan da yake shirin ɗauka don kuɓutar da waɗannan yara, Allah ya hana faruwar haka da irin wannan a jihar Kaduna. Sannan Allah ya sauwaƙe masa, ya shige masa gaba wajen warware irin waɗannan matsalolin. Su kuma 'yan bindigan nan da suke irin wannan aikin, muna kira gare su su ji tsoron Allah su tuba. Yanzu yaran nan da kuka je kuka ɗauka 'yan ƙanana, wasu 'yan firamare ne, akwai wanda a rayuwarsa bai taɓa ganin bindiga ba, bai taɓa ganin harsashi ba. Yanzu ta hanyar zaman da zai da ku da mu'amala da ku, daga nan ne zai fara sanin mai bindiga, mai harsashi. So daga nan ne wani zai koyi ƙeƙashewar zuciya dangane da alaƙa da ku. Sannan ku kun sani, mu muna daga cikin masu bayani daga nan muna cewa dole a yi adalci, ta yadda yayin da wato tun da ba mai magana, har yanzu ya zamanto an samu manya-manyan kafafen jaridu sun fara magana, suna ganin cewa eh, lallai abin da aka yi ma al'ummar Fulani akwai zalunci a ciki. Wa in kana ita wannan matsalar, musamman a jihar Kaduna, ba ta da alaƙa da wata ƙabila, tunda a kudancin Kaduna an samu waɗanda ba musulmi ba da aka ja kai kidnapping ɗinsu, waɗanda wasu 'ya'ya ne su suka ba da iyayensu suka je a zo a ɗauke su, ba ma musulmi ba ne. So matsala da take da alaƙa da wannan ta'addancin yanzu, amma daina jingina ta zuwa ga wata ƙabila yanzu, don babu ƙabilar da ba ta da alaƙa da ita. In wa'incan na dajin ne suke, to na cikin gari da su ake haɗa baki, su ne informer ɗin da su ake yin ɓannan.
So lokaci yayi, so yayin da ake bayani, ɗaukar irin wannan matakin zai sa wanda ma ke jin tausayi, yake ganin wani abin da ake ba daidai ba ne, sai ya dawo yana ma abin wani irin kallo. Saboda haka sanda ake ƙoƙarin a warware matsaloli, ya kamata su ba da gudunmawa ne wajen warware matsalolin, ba ya matsa ainihin wato al'amura ba. Musamman yanzu gashi za a shiga cikin watan Ramadana. Yanzu dan Allah, wanda suka je suka ɗauki iyayen yaran nan, su ƙaddara yanzu yara su ƙanana, mazansu da matansu, ɗalibai, an ɗibe su sama da mutum 200. Ta yaya yanzu iyayen waɗannan yaran za su iya kwantawa su yi buɗe baki lafiya lau, su yi sahur lafiya lau? Ya za su yi da haƙƙin waɗannan? In kuna yi ne da sunan cewa an muku wani abu, sai ku duba ku gani, wanda ko da yaƙin musulunci ne iyayen yaran suka yaƙe ku, su yaran ba su cancanta a yaƙe su ba. Dan ƙa'ida Allah ce fa in qataluukum faqatuluhum, wanda ya yaƙe ka shi zaka yi me? Shi zaka yaƙa. Wannan maganar na wala taziru waziratun wuzra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba, tana nan. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wannan abin da kuma kuke yi irin wannan na ku zo ku samu ƙananan yara ko mata ku tarkata su ku riƙe da sunan wani ya muku ba daidai, ai ba su suka yi muku ba. In za ku rama ba daidai dan ba, ku rama akan wanda kuke da tabbas ya yi muku. In ya so gobe alƙiyama kuna iya kafa hujja da famani tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma tada alaikum. Wannan shine kiran da muke yi. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba da ikon yin ainihin wato abin da ya dace. Abin da nake so in yi karatu a kansa ababe ne kamar haka. Na farko, Allah subhanahu wata'ala ya yi kira ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Idan Allah yana son ka da alheri, igiya guda uku sai ta haɗa ka alaƙa da shi. Ta farko, igiya ta farko ita ce imani. Bahaushe yana cewa imani abin shiga aljanna, kowa rasa shi yayi na banza. Duk yadda kake, ko ɗan waye kai, ko waye babanka, ko waye ya haife ka, idan baka da alaƙa da Allah ta imani, Allah bai da alaƙa da kai, kuma ba abin da ya haɗa shi da kai. Wannan yasa za mu ga annabawa a ajin farko da suka fi kowa, to igiyar da take haɗa su alaƙa da Allah ita ce igiya ta imani. Allah sai ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi, sai ce wal mu'minuna kullun amana billahi, dukkan su sun yi imani da Allah. Saboda duk tarin tirin aikin da za ka yi ma Allah a duniya, in aka je lahira alaƙarka da shi ta imani ta lalace, wallahi kaka yi tsammanin aikin zai yi amfani. Wannan yasa akwai wanda za su yi ma Allah aiki mai yawa, Allah subhanahu wata'ala zai ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, za su je mana da tarin tirin aiki suna kallo, faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya shi ƙura, sai mu watsar da shi, in ji Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu bayan imani sai al-ikhlasu, sai Allah ya karfafe ka ya zama duk abin da za ka yi kuma na aikin to na Allah ne kaɗai, ba za ka yi rabon wani ya shiga ciki ba. Da haka kalman al-ikhlasu tun a yaranta na lugar larabci tana komawa zuwa ga ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓance abu, kamar yadda Allah ya ce falamma stai'asu minhum khalasu najiyan, sai suka keɓance suna mitin. Kamar yadda kalman al-ikhlasu take ɗaukar ma'anan abin da yake tsantsansa ba a gwama shi da wani abu ba, min baina farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibina. To ba za ka taɓa zama mai ikhlasi ba, dole aikinka sai ka keɓance Allah da shi, sannan ya zama tsantsar aikin Allah kaɗai ake nufi da shi, rabon wani bai shiga ciki ba. Sana abu na uku sai almutaba'a, ƙoƙarin ɗabbaka aikin ƙarƙashin karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shi yasa wannan ayar da Allah zai ɗora aiki sai da ya fara kira sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani. Saboda yana da rukunai guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sannan mun yarda cewa al-imanu yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa sannan yana raguwa. Al-imam al-Qahtani yana cewa imanuna billahi baina thalathatin: qawlun wa amalun wa i'tiqadu jinani, yazidu bit taqwa wa yanqusu bir rada wa kilahuma fil qalbi ya'talijani. Sannan ba a so Ya zamanto ka yi da'awar imani a baki, abin da ke zuciya ya saɓawa bakin, daga nan ne munafunci ke shigowa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa munafukai, ya ƙuluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abu a harshen su wanda ba shi ba ne ainihin wato a zuciyarsu. Sannan imanin nan abu na lalacewa yana shigarsa. Da haka Allah ya ce alladhina amanu walan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Da haka ya zamanto imanin nan Allah ya rataye tsirar ɗan adam da alaƙarsa da shi gobe alƙiyama. Da haka da zai ce a yi tattali saboda gobe alƙiyama, sai da ya haɗa alaƙar tattalin da imani. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, sai ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Imani ya fara kira, ya ce ku ji tsoron Allah, sannan sai ya ce kowace rai ta duba ta gani me take gabatarwa da kanta na aiki dan gobe ainihin wato alƙiyama. To wannan ayar da Allah ya tashi sai ya fara cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, rukunnansa guda shida da duk abin da ka san yana da alaka da imani, da abin da zai sa imanin ya ƙaru, da abin da zai sa imanin ya ragu. Allah ya yi kira sai ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi. Malamai sun ce ba amfani da lafazin kutiba sai ga abin da yake asali yana da wahala, sai a ce kutiba. Wannan in ka bi Qur'ani haka zaka gani, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, an wajabta muku yaƙi saboda kuna ƙin yaƙi, saboda ƙiri-ƙiri kana fesin ɗin mutuwa, kana gani ranka zaka rasa a ce ka je kai abu. Wallahi ba za ka iya gane haka ba sai wanda ya fuskanci wannan matsala. So yanzu ka saba ɗiban girki, a zo rana ɗaya a ce da abinci da ruwa da komai ka haƙura ka daina ɗiba, to abin yana da wahala, saboda wanda ke azumi a wasu yankunan ba zai gane wahalar ba sai wanda ke yankunan. Don yanzu wanda ke azumi a Kaduna, wahalar da yake fuskanta ta azumi ba daidai take da wanda ke azumi a Sokoto ko Maiduguri ba, ba daidai ba ne. Sannan ko kun san cewa a cikin watan Ramadanan nan, a cikin awa 24 da ake da shi, akwai ƙasashen da yanzu suna azumi ya kai awa 18 gabaki ɗaya? Awowin da suke da shi, rana za ta faɗi su yi sahur, su yi sallar tarawi, su yi buɗe baki, asuba ta sake, gaba ɗaya cikin awa 3 ne. A cikin awa 3 rana za ta faɗi, a ciki za su yi sallar tarawi, a ciki za a yi, a ciki za a sake yin sahur, rana ta sake bullowa, an sake shiga cikin wani azumi. Kaga akwai wahala. Shi yasa Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi. To as-siyamu dama kamar yadda muka sani a lugar Larabci shine al-imsaku, kamewa, sawa'un magana ne ko aiki. Amma wajen malamai sun faɗi cewa daina ci da sha da abin da yake da alaƙa da sha'awa daga lokacin da alfijir ibullu har zuwa lokacin da rana za ta ainihin wato faɗi. Sai Allah ya ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda an wajabta azumi akan al'ummar da ta zo gabanku wanda ba mu ba ne farko. Sai dai tana iya kaifiyar azumin yadda muke ya saba, amma an yi muwafaka wajen yin azumin. Shari'a akwai ta, amma ta ɗabi'in shari'ar yana iya sabawa, kamar yadda Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaj haja, kowace al'umma mun sa mata shari'a kuma hanyar da za ta bi ainihin wato shari'ar tata. To da Allah ya ce ya wajabta mana azumi, me jimla ta ta'aliliya gaba ɗaya makarantar watan Ramadana kwana 30 ko 29, Allah sai ce la'allakum tattaqun, dan ku kasance makarantar ana buƙatar ta koya muku tsoron Allah ne. Mutane su gane Allahn da suke bauta ma a wannan watan fa shine Allahn ubangijin watannin. Kada watan ya zo ya zama mutane suna da alaƙa da aikin alkhairi, bayan watan ya wuce mutane su juya. Allah sai ya ce irin wannan ɗabi'an za ta zama kamar wacce Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kakko zama kamar wata mata da ta zauna ta yi saƙa mai kyau, ta sha wahala wajen yin saƙa, bayan ta gama kuma ta sake zuwa ta warware abin da ta yi ɗaya bayan ɗaya. Da haka in ka kalli halin mutane Kai ka rantse da Allah ka ce Allahn da suke bauta mu biyu ne. Akwai Allahn cikin Ramadana, sannan akwai Allahn wajen mai wajen Ramadan. Kuma ka jira ka gani, daga ran da aka ce maka 1 ga wata, duk inda ake yin mai sallah za ka ga adadi na mutane ya ƙaru. Amma daga ran da aka ce maka an ga watan Shawwal, an fita daga watan Ramadana, to tun daga ranar sallar isha'in ranar za ka fara gane cewa eh, an riga an yi sallama da watan Ramadan. To shi kuma abin da ake so ka gane cewa Allah da ka bauta ma a watan Ramadana fa shine fa Allah da ake bauta ma a ragowar watanni. So ita kuma taƙawa da ake so a koya a cikin watan Ramadana, yadda idan kana azumi ba mai bin ka ya gane kana yi ko ba ka yi, wannan an barka kai da wa? Kai da Allah. Haka gabaki ɗaya rayuwar ɗan adam ake so ka yadda cewa wanda ke da monitoring akan ka kulawa shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce ku yi azumi ne, kuma aka wajabta ma al'ummar da ke gaban ku dan makarantar Ramadan ta kwana 30 ta zamanto don ta koya muku taƙawa, ku zamanto masu tsoron Allah. Shine dalilin da yasa aka ce ku yi azumi. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa a munasabobi da dama wajen guziri da ya ce a yi guziri, wata zawwadu da ya ce ku yi guziri, sai ce fa inna khairaz zadi taqwa. Wallahi guzirin da ya fi kowane alheri shine guziri na tsoron Allah. Ba za ka gane haka ba, wanda duk ya taɓa zuwa Makka bai da guziri, shi zai faɗa maka baƙar wahalar da ake sha in an tafi ba guziri. Wanda duk kuma ya yi sakaci ya tafi daga duniya ya tafi lahira ba guziri, wallahi sai ya gane kure ne. To shi yasa Allah yake ce maka idan daga gari zuwa gari a duniya in za ka yi tafiya, ka san in guziri ya yanke maka akwai matsala, to ka kuskura guziri ya yanke maka daga duniya zuwa lahira, billahi lazi ka riga ka shiga matsala. Shi yasa wajen riga da za mu sa, Allah da ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha, sai ya ce mana wa libasu taqwa zalika khairu. Mu sanya tufafi abu ne mai kyau, amma abin da ake so shine mu sanya tufafi na tsoron Allah yafi. Da haka har malamai suke cewa idal mar'u lam yalbas siyaban min at-tuqa taqallabu ruwanin wa in kana kasiya. Idan mutum bai ɗauki tufafi na tsoron Allah ya sa ba, ko ka gan shi ya sa kaya, to wallahi tsirara yake tafiya. Da haka suke cewa khairul libasil mar'i ta'atu rabbih, mafi alherin tufafin da mutum zai saka shine tufafi na tsoron Allah. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alheri ga wanda ya zamanto a rayuwarsa gaba ɗaya saban Allah ya kewaye ta ta kowane irin gefe. Wajen idan an yi aiki nawa Allah zai karɓa, Allah ya faɗi cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan aikin waɗanda suke da tsoron Allah ne. Wajen waye yafi girma a gurin Allah, ba a fi da jinsi ko da launi ko da yare ko da yanki. A'a, wannan ƙa'ida na inna akramakum indallahi atqakum tana nan. Wanda yafi kowa girma a gurin Allah shine wanda yafi ainihin wato jin tsoronsa. Da haka babban daga cikin dalilin shi sa kaga Allah da ya tashi sai ya haɗe gaba ɗaya kawai, sai ya ce wala qad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, na yi ma al'ummar da ta zo kafin ku da kuma ku ɗin nan cewa anittaqullaha, shine ku ji tsoron Allah. Da haka za mu ga cewa wannan matakin har Allah yana kiran annabi ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. To babban makarantar Ramadana a kwana 30 ɗin nan, abin fa da yasa Allah ya ce ai azumin nan fa shine dan ta koyawa mutane taqawa da jin tsoron Allah. Shi yasa da Allah ya tashi sai ya ce ayyaman ma'adudat, sai aka kawo ayyam kwanaki ma'adudat, sai aka kawo shi jam'ul qilla, dan a nuna maka ana faɗa maka maganan ne da uslubi na lallashi, ka yi haƙuri, ai kwanakin ba su da yawa ma. Idan ka haɗa da kwanakin da ake da su a shekara 300 da wani abu, in ka cire 29 ko 30, nawa ne a cikin kwanakin? Shi yasa Allah sai ce ayyaman ma'adudat, kamar lallashin wanda aka ce azumin ake, ana so a nuna maka ko da kana ganin kana fuskantar matsala to ka yi haƙuri, ai kwanakin ba su da yawa, wasu kwanaki ne ƙididdigaggu. Tare da haka Allah sai ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya ne, au ala safarin, ko yana hali na tafiya, Saboda kaga rashin lafiya iri biyu ne. Akwai wanda zai waye gari zaka ga yana jin zazzaɓin da bai iya hana shi azumi, yana iya ci gaba da azuminsa. Kamar yadda ita ma tafiya nau'i iri biyu ce, musamman la'akari da zamani yanzu, ba kowace tafiya ba ce take da wahala. Tafiyar da take da wahala, dan mutum ya ajiye azumi babu komai. Kai har sai da ta kai manzon Allah ya faɗi cewa laysa minal birri, bai daga cikin da'a ga Allah as-siyamu fi safar, yin azumi a cikin tafiya. Malamai suka ce as-siyamu fi safar shine azumin da zaka yi shi ka sha wahala a cikin tafiyar. To kakka ɗauka Allah ka bi saba ma Allah zaka yi. Doguwar tafiya ce akwai wahala, don ka tashi zaka yi tafiya, in ba abinci a hanyar sa a yi maka girki da kaza da dage-dage, ka nemi wani katon burodi. In an tsaya wata kwana ka ce kun miƙo min kula nan in fahimci abin da ke ciki. Wannan shine biyayya ga Allah. Shi yasa Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin, to dole sai ka kaddara fa hafta da sai mutum ya ci abinci, to fa iddatun min ayyamin ukhra, to ya dawo ya rama azumin a wasu kwanakin da ba su da alaka da Ramadana. Wa alal ladina yutiqunahu, haka akwai waɗanda ba za su iya ba. To cikin waɗanda ba za su iya ba ya ƙunshi mace mai ciki, ita ce hamila, sannan ya ƙunshi almurdi'a wacce take shayarwa. To a nan ne ustazai suka zo suka buɗe ƙofar ɓanna, sai suka yi fatawa ga mammiya. Mace wacce ba za ta iya azumi ba, wacce ake nufi hamila da mai ciki, a mai ciki da mai shayarwa. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsarin ɗan adam abin da wato galibi ko mafi yawanci iyaye mata idan suna da ciki, ɗan da ke ciki yana da alaƙa da abincin da suke ci, yana da alaƙa da shi. Haka ta fuskar shayarwa. To ba kowace mace ake ma wannan fatawar ba. Akwai wacce in ta ɗauki azumi tana da ciki, yanayin cikin yana iya sawa ko da azahar za ta yi, wata tana iya suma saboda wahala. Ta gwada yau ta yi azumin, ko da azahar ta yi saboda wahala, watakila wata ma ta suma yau, gobe ta sake gwadawa, azahar ta yi ta kusan suma, an ɗauke ta an tafi asibiti da ita magashiyan, jibi ta sake gwadawa. To kaga irin wannan tunda ta gwada za ta yi, abun bai yiwuwa. To ita irin wannan ita ce ake cewa ta ciyar, haka ma almurdi'a. Amma ka kawai gari ya waye, mace saboda tana da ciki ko tana ce kawai ta ji azumin zai bata wahala, ta fasa, saboda haka yanzu ciyarwa za ta yi. Wannan fatawar da wasu ustazai suka yi, billahi allazi la ilaha illa hu, buɗe ƙofar ɓanna za su yi. Sannan a cikin waɗanda wa alal ladina yutiquna, waɗanda ba za su iya ba, akwai ashekul Kabiru. Shi yasa za ku ga ai ko tsofaffi ta fuskar azumi kala biyu ne. Akwai tsofaffin da tsofaffi ne, amma kai da kake matashi sun fi ka ƙoƙarin azumi, saboda azumin bai musu wahala. Amma akwai tsofaffin da suna da lalurar da shekaru ya ja ba za su iya azumi ba. To wayannan su ake cewa su ajiye azumin sai su ciyar. Shi yasa zaka ga in banda sunna ta zo ana ta bayani, tsofaffi ba kusan azumi wata uku suke ba a jere. A azumin me tsofaffi, a zo a yi na sallarwa tsofaffi, sana a zo a azumin wa, a zo a yi azumin gari duka. Yana daga cikin a zo a sake guwa da sitti Shawwal, wanda yana daga cikin matsalar bid'a. Ita sunna tausaya wa tsoho ta yi cewa wanda ma ba zai iya ba ya ajiye, amma kawai wasu suka zo suka kaba man tsofaffi cewa mutum ya azumin wata uku a jere. To yana ciki da haka zaka ga in ka saki fatawar, akwai tsofaffin da suna iya azumi. Saboda haka wannan fatawar da wasu ustazai suka yi, kawai suka yi itilaƙin fatawan akan mace mai ciki da al wacce take murdi'a da tsoho, wannan fatawar kuskure ne. Za a ɗabbaka fatawar ne gwargwadon halin da mutumin yake ciki na yin azumin, iya shi ko rashin iya shi. Amma in dan wahala ne, to waye dama bai shan wahala gurin azumi? Ai kowa yana shan wahala gurin azumi. To da haka sai Allah ya ce fa man tatawwa khairan fa huwa khairul la. Sai Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da ya gama sai to shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadanan nan yana daga cikin watannin da a cikin watannin Allah guda 12.
Ba watan da Allah ya zaɓa ya bayyana sunansa a cikin ba watan Ramadan ba. Watan Ramadan. Menene dalilin da ya sa mala'ika Jibrilu ya fi kowane mala'ika a wajen Allah? Shine sakko da ƙur'ani. Me yasa watan Ramadan ya fi kowane wata a cikin watannin Allah? Saboda saukar ƙur'ani a ciki. Me yasa Lailatul Qadr ta fi kowane dare? Saboda saukar da ƙur'ani a cikin watan Ramadana a daren Lailatul Qadri. Ta yaya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowane annabi daraja? Saboda saukan masa da alƙur'ani. Wannan yasa manzon Allah yake ce mana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alherin ku shine wanda ya koya karatun alqur'ani ya koyar da shi. To sai Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'an. Wannan watan da aka wajabta muku azumi fa, saboda muhimmancin sa a gurin Allah, hatta saukar da Qur'ani da Allah ya tashi zai zaba, sai ya zaba a cikin watan nan, sai ya saukar da alqur'ani. Alqur'anin nan hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sai ya ce faman shahida minkum ash-shahara, wanda ya halarci watan nan lokacin azumin ya zo, Allah ya ce ya azumci watan. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma wanda ya samu kansa a halin tafiya ko rashin lafiya, ya ci abinci, Allah ya ce ya rama a wasu kwanaki na daban. Sai ya ce yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne. Domin inda Allah ya ga dama bai nufin sauƙaƙa wa mutane ba, sai a ce ko baka da lafiya ko za ka mutu, wallahi sai ka yi. Kuma wallahi in Allah ne ya sa doka ya ce ko za ka mutu sai ka yi. Kuma wallahi in ma za ka mutu ba kai ba, in aka je lahira sai ya sa ka wuta akan wannan. Shi yasa wajen mu'amalar dukiyar marayu da ta mutane da ya ce wa yas'alunaka anil yatama, sai ce qul islahul lahum khair wa in tukhaliduhum, in kuka cakuɗa dukiyar ku da tasu, fa ikhwanukum, yan uwanku ne. Sai ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, Allah ya san wanda bata dukiyar maraya zai da wanda gyarawa zai. Sai ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama da sai ya sanya ku cikin kunci da takura. A ɗauki dukiyar maraya a baka a ce ka juya ta, kana da buƙata kuma a ce ka ci ko zai ciki, kuma in ka ci kwabo a cikin an je lahira wuta. Amma Allah sai bai haka ba, wanda wannan yana daga cikin taisiru shari'a. Allah sai ce yuridullahu bikumul yusra, Allah sauƙaƙa muku yake so yayi. Wala yuridu bikum al-usra, Allah bai nufin ya tsananta muku. Sai ya ce walitukmilul iddata, dan ku cika lissafi na kwanaki. Sannan walitukabbirullaha ala ma hadakum, dan ku girmama Allah akan shiryar da ku da yayi. Wala allakum tashkuruna, sannan ku gode masa akan ni'imar da ya muku. Shi yasa ana cewa Ramadan ya ƙare 29 ko 30, washe gari 1 ga wata sai a fita Shawwal, sai a fita sallar Idi, wanda yin haka yana daga cikin walitukabbirullaha ala ma hadakum wala allakum tashkuruna. To sai ya ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni dangane da ni, fa inni qaribun, ni kusa nake, ujibu da'awatad da'i za da'ani, ina karɓa kiran mai addu'a lokacin da ya kira ni. Idan ka tafi Qur'ani zaka ga a mawqifin da yake na fatawa ne. Idan Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi, Allah zai ce faqul, ka ce musu kaza. Wa yas'alunaka an kaza, Allah zai ce faqul, ka ce kaza. Saboda a lokacin da ake son a san wani abu daga Allah zuwa bayi, dole annabi ya shiga tsakiya, shine wasiɗa tsakanin Allah da bayi. Amma mawqifi na addu'a, Allah bai so kowane mahaluki ya shiga ciki. Shi yasa ya ce wa idza sa'alaka ibadi, bai ce faqul ba, sai ya ce inni qaribun, kawai ni ina kusa, ujibu da'awata da'i idza da'ani, ina karɓa kiran mai kira lokacin da ya kira ni. Amma falyastajibu li, ni su fara karɓa nawa kiran, wal yu'minu bi, sannan su imani da ni, la'allahum yarshudun, tabbas zan shiryar da su zuwa ga abin da ya ainihin wato dace. To wannan wata da ake ciki, mun faɗa mun ce wato falalar da ke ciki na kyauta a cikinsa da waninsa, saboda cikinsa don a gane Allahn da ake bautawa shi ake bauta a ciki, waninsa ma haka ne. So abin da ake so kawai idan ya zo, duk wata dama da kake amfani da ita ta aiki ka ƙara, so da ba dukkanmu ba ne. Kun ga haka da kuke gani wasa-wasa, wannan abun wallahi tarihi zai kiyaye shi wata rana.
Da kwanan wata da komai. Wallahi akwai ran da idan kai Ramadana a duniya shine Ramadanan ka na ƙarshe. Wallahi sai wani ya jiyo ba da kai za a yi ba. So ka gane, in Allah ya ara damar in an zo da kai to tashi iya abin da ya dace. Tunda nan gurin yanzu dukkan manan yanzu kowa ya san wani mutum da bara da shi aka yi azumi, amma na bana ko da zai dawo babu shi. Kowa ya sani a nan gurin. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin ni'imomin da ya lissafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa wadduha wallaili idza saja, ya rantse da hantsi da kuma lokacin da dare iduhu. Sai ice masa ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba kuma bai ƙi ka ba. Sai ya ce masa walal akhiratu khairul laka min al ula, wallahi ta ƙarshen tafi maka alheri akan ta farkon, ita ce lahira. Mu kuma yanzu ta farkon ita muka ɗauka tafi alheri akan tawa ta ƙarshen. Shi yasa Allah sai ya ce inna haula yuhibbuna al'ajilata, su kan wayannan magaggauciya suke so, amma wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, kuma suna bari bayan a gaban su akwai wani wuni mai nauyi yana zuwa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi yasa tunda Allah ya nuna wa annabi cewa ta ƙarshen ta fi zama alkhairi akan ta farkon, da haka manzo Allah ya ce ni kan da duniya ba abin da ya haɗa ni da ita, ce ni alaƙa ta da duniya kamar matafiyi ne yana tafiya, rana ta yi ya zo ya samu ƙarƙashin inuwa ya kwanta ya gama huta, yamma ta ya tashi ya ci gaba da tafiya. Annabi ya ce ni alaƙa ta da duniya kenan. Sannan Allah sai ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai ta baka har sai ka yadda. Sai ya ce masa alam yajidka yatiman, lalla ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa muka tattaro ka muka yi maka makoma. Wajadaka dallan, muka same ka baka da shari'a, fahadaka muka ɗauki fahada shari'a muka sanar da kai littafi. Wa wajadaka a'ilan, muka same ka kana talaka, fa agana. Allah subhanahu wata'ala ya ce muka wadata ka. Amma wadatar da Allah isa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sa wadata ce a hannu. In Allah yana nufin ka da alheri, idan ya baka wadata sai ya sa ta a hannunka ba a zuciyarka ba. Idan Allah yana nufin ya azabtar da kai, sai ya baka wadata sai ya sa ta a zuciyarka. Wannan ne zaka ga mutum ko labari ya ji an ci wata motarsa ta faɗi ko wani abu yana hasara ya faɗa ma dukiyarsa, wallahi yanzu nan ko alola yake sai kaga ya tashi yana ƙoƙarin danna buta cikin aljihun malam malam. So da ya riga ya ruɗe kawai, duk tunaninsa yana kan harkar kuɗi ne a duniya, yana ganin ƙarshe in ya riga ya samu matsala kan ya gama samun matsala a rayuwar duniya. To shi yasa manzon Allah yana yin addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-gina. Kun ga cikin abin da annabi yake roka akwai al-afafa, kamewa, sannan akwai algina, wadata. Kana nufin cewa wadatar da annabi yake roƙa yana cewa Allah ya bashi, kana nufin Allah bai bashi ba? Ya bashi. Wa inna ma da Allah ya ba annabi wadata sai ya sa ta a hannun shi, sai bai sa wadata a zuciyar manzan Allah ba, ta yadda ya ɗauki kuɗi ya sa a matsayin ajanda. Sana faɗa muku anan na ce akwai wanda tsoratar da mu suke kullum. Kai da kake karantar da mutane tauhidi, sai mutum ya zo yana ce maka ya fa kamata fa ya kamata a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wai kakka mutu ka bar iyalanka cikin matsala. Ya manta ni mai maganar fa Allah bai tashi kawo na inda kake gani ba sai lokacin da ubana bai duniya sannan ya kawo ni. Saboda haka ya zamanto Allah sai yake cewa annabi mun same ka talaka sai muka wadata ka. Wannan yasa zaka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu, ya ce jira, kana kallo zai tsallaka ya je ɗauko bashi ya ce gashi kai je ka, sallallahu alaihi wasallam. Saboda a cikin Allah ya ce masa fa ammal yatima, amma wanda yake maraya ne fala taqhar, kakka nuna masa fin ƙarfi. Shi yasa muka faɗa a nan gurin muka ce duk lokacin da a famulinku wani ya faɗi ya mutu, to Allah ya muku jarraba ta fuska guda biyu. Wanda ya taso maraya, tasowarsa cikin maraici jarrabawa ne gare shi. Ku kuma da ya taso cikin ku, Allah ya zira muku ido, ya ga wace mu'amala za ku mai. Kuma wannan jarraba galibin mu ba ma iya cinta. Ta hadisin ba ma guje yanzu ake wa iyaka wa iya da kanka. Duk wanda dan uwansa Ya faɗi a gabanmu ya bar 'ya'ya a cikin familinsa, 'yan uwansa, wani lokaci wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, wallahi suna kallo sai su zura ma 'ya'yansa ido, 'ya'yansu wulaƙanta su tozarta. Ai jiya mun karanta amma Allah ya ce a wannan falaqata hamal Aqaba wa ma adraka fakku aw it'amun fi yawmin yatiman me marayan da yake yana da alaka na kusanci da kai. Shi yasa nan Allah ya ce wa annabi wa ammal yatima, amma maraya fala taqar, kakka nuna masa fin ƙarfi. Don me yasa kuna ganin cewa Allah ya tashi mutum ya biyo hanya ta maraici hanya ce ta kaskanci da wulakanci? Kalla wa alfu kalla, wallahi jarrabawa ce. Shi yasa Allah ya taso da annabi ya biyo layin, dan lokacin da Allah yake maganar abin da ake ji shi ya ji. Shi yasa in ka kalli Qur'ani guri 10, duk inda Allah ya raba kuɗi guri 10, to guri 9 sai kaga Allah ya ce wal yatama, a ɗauka a ba marayu. To yanzu na cikin abin da muka tozarta shine lamarin marayu ta fuska biyu. Ko dai a mutu a bar kuɗi a cikin mu mutum ya kuɗin, kaga mutum ƴan uwansa wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya su za su zo su cinye dukiyar ɗan uwansa da ya mutu ya bar ƴaƴa. To wannan kuma dukiyar ita ce wacce Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Duk wanda kake so kaga wanda ya cima cikin sa wuta tun a duniya kafin a je lahira, to ka nemi wanda ya wannan mu'amala. Haka ake. Sannan ɗaya ɓangaren wanda aka mutu ba a ban musu komai ba, maimakon a zo a yi tsarin da yaya za a yi wani ɗan uwanmu ne ya faɗi ya bar yara, kar a basu su tozarta, sai a kowa ya zira musu ido. Wanda shine abin da Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama marayu. Sannan wala tahadduna ala ta'amul miskin, sannan wa tuhibbuna al-mala so wa ta'kuluna turasa akalan lamma, kuna cin dukiyar gado ci na banna. Sannan wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kowa kawai so yake sai ya tara kuɗi ta kowace irin hanya. To maraicin annabi kadai da ya taso cikin maraicin da har Allah ya faɗa masa ya ce alam yajidka yatiman fa'awa, sannan ya ce masa wa ammal yatima fala taqhar. Tunda kai ka taso cikin maraici muka tattaro ka maka yi maka makoma, to maraya kan Allah ya ce wa manzo Allah kakka dinga kakka nuna masa fin ƙarfi. Haka Allah ya ce. Shi yasa ko ga lamarin maraya fa Allah sai ya alakanta shi da in kana so ka kun san ƙaryata alƙiyama fa akwai bil qawli wal fi'li. Allah da ya ce a ra'aita alladhi yukadibu bid-din, baka ga mutumin da ya ƙaryata ya ce bai yadda akwai ranar da Allah zai tsaye da mutane ya masa hisabi ba, wanda ya abu mai kyau a sashi aljanna, wanda ya mara kyau a sashi wuta. Kamar an tambayi Allah waye bai yadda da cewa alƙiyama tana zuwa ba, sai ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim. Duk mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙin shi, na rantse maka da Allah ko ya ce yayi imani da alƙiyama ƙarya yake. Allah ne ya faɗi wannan. A ra'aita alladhi yukadhibu bid-din, Allah ya ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim. Duk wanda yake yana da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙin shi, wallahi ko mutum ya ce maka yayi imani da alƙiyama ta hanyar alƙawlu, to bil fi'ili ta hanyar ake ƙarya yake, bai imani alƙiyama na zuwa ba, saboda haɗarin wannan magana. Sannan sai Allah ya ce wa annabi wa amma sa'ila, amma wanda ya zo yana tambayar ka tambaya ta fatawa ko tambaya ta abin da yake da alaƙa da lamarin duniya, dama wutan nefa ne? Nasu mai da shi. An gane? Saboda haka Allah sai yake cewa amma sa'ila fala tanhar. Idan mutum ya zo yana tambaya, Allah ya ce annaba kakka buga mai tsawa. To tambaya iri biyu, tambaya ta ilimi da tambaya ta abin da yake yana da alaka da lamari na duniya, saboda shi manzon Allah jagora ne ta yadda akwai baitul mali a hannunsa, ko kuwa? To ni kuma in ka zo gidana in na ce maka babu, kakka matsa mu, dan ni ba baitul kuwa a gidana. Yauwa, dan ka gane wannan tambaya kan ta fatawa ka zo. Amma abin bakin ciki abin da zai ɓata muku rai yanzu, a duk cikin mutum 10 da za su zo gurinmu yanzu, na rantse maka da Allah da wuya ka samu mutum 3 da fatawa ta kawo su. Mutum 7 lamarin addini ba zai kawo su ba, yana da alaka da harkar duniya, ita za ta kawo su.
Wanda yake nuna maka yadda al'ummar mu ta kai makura gurin lalacewa da maganar mai za ta ci ta sha ko shi ke gabanta. Wadda ka Allah bai aiko ni in baka kuɗi ba. Yawwa, abinda Allah ya aiko ni shine ne in karantar da kai. Ka bari in mun kafa gwamnati, ni shugaba ne, akwai baitul mali a gidana, to lokacin wa amma sa'ila da ma'anan in ka zo kana tambayi wani abu na dukiyar gwamnati sai in baka, ba zan matsawa ba. Amma yanzu ka ganna da kuɗi nawa ne, ko ba gaskiya ba? Yawwa. Sai Allah ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Amma ni'imar Allah subhanahu wata'ala da ya baka, ka ba da ainihin wato labari. Wannan fa haddis din shine ka ci ka sha kai mai yan uwa da dangi da abokan arziki, in babu sai a yi haƙuri. Al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Bukhari kitabu Bada'ul Wahyi farko, sannan ya sake kawo babu husnul khulqi was sakha'i, babun da ke magana akan kyawawan ɗabi'u da kyauta, wa ma yukrahu min al-bukli, da abin da ake kyama na mutum ya zama marowaci. Abdullah dan Abbas yana faɗa yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi, manzon Allah ya fi kowa kyauta. Ajwada, ba akwai aljudu ba kyauta, to ajwada duk wani ɗan adam da ka sani a doron ƙasa yana da kyauta, to manzon Allah ya fi shi kyauta sallallahu alaihi wasallam. To ka yi ƙoƙari ka kwatanta. Dama a yi kamar annabi ai ba za a iya yi ko, sai dai a kwatanta. To kada malami ya zo yana kwatanta wa mutane, yana ba da labarin ɗabi'un annabi, amma shi wanda ke zagaye da shi sun tabbatar da mugun baƙin marowaci ne, ko kuwa? Yawa, akwai wanda za su faɗa maka siffan annabi, annabi mai kaza ne, su ce maka shi yana da haƙuri amma ba su da haƙuri, su ce annabi yana da kyakkyawan mu'amala amma ba su da kyakkyawan mu'amala. Akwai. To kakka zo kana karanta ma mutane kana cewa annabi kana ajwadan nasi, ya kasance ya fi kowa kyauta, kuma a same ka kafi kowa ruwa, wannan matsala ne. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, sai ya ce to lokacin da annabi ya fi kyauta kuma shine cikin watan Ramadan. Kenan ka ga manzon Allah dama yana yi a duk cikin watannin ku. Idan Ramadan din ya zo me ake ƙarawa ake akan abin da dama ake. Yace hina yalqahu Jibrilu wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadana. A kowane dare na watan Ramadana mala'ika Jibril yana zuwa annabi, fa yudarisuhu alquran, sai ya karantar da shi alqur'ani. Mala'ika Jibril na karantawa, annabi yana saurare. Sai ya ce fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi, manzo Allah ya kasance shine mafi kyauta ta alkhairi min ar-rihil mursala, akan iskar da take sakakkiya. Yanda iska in an sako ta waye bai samu. Don manzon Allah ya tashi zai yi kyauta a cikin watan Ramadana, haka kyautarsa take sakakkiya, kowa gamewa take idan zai. Wanda dan kawo maganin Ibn Rajab al-Hanbali, ba kuma kyauta ta ɓangare guda ɗaya ba, ta kowane irin ɓangare. Al-Imam Muslim ya kawo hadisi babu shaja'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama, babin da ke maganar jarumtakar manzan Allah, wa taqaddumihi lil harbi, da kuma gabatuwar annabi ko a gurin yaƙi ne. Hadisi a wannan babin shine na 40, babi na 48, hadisi na 2307. Anas dan Maliku yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahsanan nasi. Anas dan Maliku ya ce manzon Allah ya fi kowa kyau, ba wanda ke musun wannan. Kamar yadda Hassan bin Sabit yake faɗa, yake cewa ahsanu minka lam tara qattu aini, in dai dan adam ne mafi kyanka a duniya, ido na bata taba gani ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, mafi jamalarka mace bata taba haifar wani dan adam a doron ƙasa ba mafi jamala kamar Annabi Muhammad. Yace kulikta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, an halicce ka ka kuɓuta daga kowane irin aibu. Kamar manzon Allah sai da ya faɗa ma Allah ga yadda nake so ka yi ni, sai Allah ya annaba haka. Sai yake cewa kana ajwadan nasu, sannan annabi ya fi kowa kyauta kuma. Sannan wa kana ashja'an nasi, sannan annabi ya fi kowa jarumtaka da sadaukantaka. Shi yasa idan ana faɗa maka siffar annabi, daga ciki akwai wata jijiya a cikin ido, ita kanta jijiyar tana da suna, wanda wannan jijiyar alama ne na duk wanda ka gan shi da ita a cikin ido ta fita sadauki ne namiji, wato gwarzo na ƙin ƙarawa.
Sai ya ce wala qad fazi ahlul Madinati zata lailatin, wata rana mutanen Madina sun firgita. Fantalaqa an-nasu qibala sauti, mutane suka tashi ta ɓangaren inda suka jiyo sauti. Fatalaqahum rasulullahi raji'an. Misali a ce abu ya faru a nan gangara, an jiyo wani abu wanda za a firgita, sanda mutane za su tashi su yi nan gangaren dan su ji me ya faru a gurin. To ko da aka tashi, wa qad sabaqahum ila sauti, sanda mutane za su kai gurin kawai sai aka haɗu da annabi yana dawowa. Wa huwa alal faras li Abi Talha uri, yana kan dokin Abu Talha, dokin ko siddi babu. Fi unqihi as-sayf, a wuyansa ga takobi. Wa huwa yaqulu, yana cewa lam tura'u lam tura'u, yana cewa ku koma, babu komai babu komai, ai na riga na karasa na ga abin da ke faruwa. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qala wajadnahu baharan aw innahu la baharun, qala wa kana farasan yubtau. Allah da ya tashi wajen ya ba da misalin waɗanda suke infaki da dukiyarsu don azabarar da su, sai ya buga wani misali, sai ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin wanda za su ɗauki dukiyarsu su bayar don ciyar da addinin Allah da taimakon al'umma. Sai ya ce ka masali habbatin ambatin saba'a sanabila, kamar mutum ne ya shuka, wato shuka ƙwaya ɗaya. Idan ka je ka ɗauki ƙwayan masara ka shuka ƙwaya ɗaya, Allah sai ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, ƙwaya ɗaya idan ta fito sai ta koma guda 100. Masalul wato a masalul ladina yunfiquna ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila, kaman ka shuka ƙwaya ɗaya sai ta fito da ƙwaya nawa? Bakwai. Sannan cikin ƙwaya bakwai ɗin ya koma ƙwaya nawa? 100, 700. Allah da ya tashi sai ya ce wallahu yuda'ifu liman yasha'u, Allah in ya ga dama yana ninninkawa ga wanda ya ga dama ma. Kai aikin alheri daga ƙwaya ɗaya Allah ya mai da shi 700. To wajen ida'afin ya danganta ya ikhlasin ka yake wajen yin abin dan Allah. Shi yasa Allah ya ce in ya tashi yana ninninkawa ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babu ma kana annabi sallallahu yu'ti al-mu'allafata qulubuhum, babin da ke magana annabi yakan ɗauki kyauta fa ya ba wasu mutane ba don koma dan yana so ya lallashi zuciyarsu su shigo musulunci, wa ghayruhum da wasunsu min al-khums wa nahwihi. Hadisi mai lamba ta 350, Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa cewa lamba kana yawma Hunain, yayin da aka zo ranar yaƙin Hunaini, wanda Hunaini an yi shi ne bayan fatahu Makka, wanda aka samu jarrabawa da wasu sahabbai ba su saba gudu ba a gurin yaƙi, amma ranar sai da suka gudu. Atharan nabi sallallahu alaihi wasallama unasan fil qisma, annabi ya fifita wasu mutane wajen rabu. Fa a'ta al-Aqra bin Habis mi'atan min al-ibli, ka duba ka gani mutum ɗaya fa annabi ya ɗauki raƙumi 100 ya bashi. Dan Allah yanzu ka lissafa a yanzu a ce maka raƙumi 100 yanzu, to raƙumi yanzu ɗaya ko da akan naira 200,000 za a sai da kowane raƙumi. Dan Allah ina masu buga lissafin kuɗi suke simanin tamtsin naira 200,000 so dubu so 100 nawa zai baka? Wanda suka san kuɗi, naira 200,000 so 100 nawa zai bayar? Miliyan 20. To mutum ɗaya fa aka ɗauki raƙumi 100 aka ba shi shi kaɗai wajen kyauta. Wa a ɗa Uyena ta misla zalika, aka ɗauki Uyena shi kaɗai aka sake ba shi raƙumi 100. Wa a ɗa unasin min asharafil arabi, haka nan wasu mutane masu daraja na Laraba, haka annabi ya dinga zaɓa, wani a bashi raƙumi 100, wani a bashi raƙumi 100, wani a bashi raƙumi 100, wani a bashi raƙumi 100. Fa'asarahum yawma idin fil isma, ififita wasu mutane a ranan a wajen rabu. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce wallahi inna hadhihi al-isma ma udila fiha. Wani sai ya ce wannan rabon da aka yi ba adalci ba, wa ma urida biha wajhullahi, kuma ya ce wallahi wannan rabon ba dan Allah aka yi ba. Dan ku gane na ce muku dan adam da Bahaushe ke faɗa in ba Allah ba ba mu iya mai, na rantsi da Allah ko Allah sai dai ya mai azaba, shi ma bai iya mai. Fa qultu, Abdullah dan Mas'ud ya ce wallahi la ukhbiranna rasulullahi fa ataitu, ya ce wallahi wannan maganar da ka faɗa Sai na zo na ba manzan Allah labari. Ya ce na zo na ba shi labari, na ce bayan kayi rabo, ku duba fa ku gani fa, manzan Allah ne ya raba abu fa, amma bayan ya raba sai da wani ya koma gefe ce ba dan Allah aka yi wannan rabon, an yi son zuciya a ciki. Da haka za ka faɗa, manzan Allah ya ce fa man ya adil idan lam ya adil Allah wa rasulu, dan Allah waye zai adalci in Allah da manzan Allah ba su yi adalci ba? Eh, to kakka damu da maganan mutane, ba wanda zai iya kuɓuta da maganan mutane. In Allah da manzan Allah ba su kuɓuta daga maganan mutane ba, to ka ce wai kana jiran ka kuɓuta da maganar banza kake. Ku duba, annabi yayi rabo, amma Allah sai da aka samu Zulkhuwaisira at-Tamimi ya ce wannan rabon ba dan Allah aka yi ba, kuma ba a nufa Allah da shi ba, an yi zalunci, ba a yi adalci ba gurin rabo. Da aka zo aka faɗa, manzan Allah ya ce wai hakai dan Allah waye zai yi adalci idan Allah da manzan Allah ba su yi adalci ba? Sannan manzan Allah da ran shi ya ɓaci, sai da ya zamanto fuskarsa ta cuya saboda ɓacin rai kamar jini. Sai nan sai ce rahimallahu Musa, Allah ka ji kan ɗan uwana Annabi Musa. Sai ya ce kada uziya bi akthara min hadha fa sabara, an cutar da shi da abin da yafi wannan amma ya haƙuri. Ku duba ku gani. To daga nan ne in kana da ɗalibai dole sai ka dinga jarraba su, da ka gane waye ya zo zama da kai dan Allah, waye wani abu ya kawo shi. Wani yana zaune tare da kai yana ganin ya kamata a bashi, hana shi. Wani yana ganin bai kamata a bashi ba, bashi ka gani. To lokacin da ka gane shin ya biyo ka ne yana zaune ne dan ya samu wani abu, ko a'a dan Allah yake zaune. Kuma za ka gane haka a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jubair bin Mut'im ya ce annahu baina huwa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu annasu. Wata rana suna tare da annabi ga mutane, muqbilan min Hunain, annabi ya fuskanto daga Hunain. Aliqat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a sai ga larabawan ƙauye sun zo sun tare manzon Allah. Yas'alunahu, suna tambayar annabi, hatta tsarruhu ila samuratin, har sai da ta kai annabi ya nemi wata magariya ya tsaya jikinta. Fa khatifat rida'ahu, da yana tsaye a jikin magariyar sai mayafin da ke jikin manzon Allah sai ya faɗi. Fa waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya tsaya. Fa qala, sai ya ce utuni rida'i, ku miƙo min mayafina da ya faɗi. Sai ya ce falau kana adadu hadhihi al-idati na'aman, ya ce da a ce adadin ganyen wannan bishiyar ta magaryan nan dabbobin ni'ima ne, yana nufin shanu ne da tumaki da awaki. Annabi ya ce la qasamtuhu bainakum, wallahi lokacin da kuke tambaya ta da raba shi zan yi tsakaninku. Summa la tajiduni bakhilan, sannan annabi ya ce wallahi ba za ku same ni marowaci ba. Haka manzon Allah ya ce. Sannan wala kazubun, kun ba za ku same ni makaryaci ba, wala jabanan, kun ba za ku same ni rago ba. Al-imamu Muslim ya kawo babu masu ila Rasulullahi shay'an qattun faqala la wa kathurat ata'ihi. Babin da ke magana ba a taɓa tambayar annabi wani abu akan abu ba ya ce a'a, sannan kyautar annabi ta yawaita. Hadisin a Musa bin Anas an abihi yake ta masu ila Rasulullahi alal Islami shay'an illa a'tahu. Baka taɓa tambayar wani abu, ka zo ka tambayi annabi abu kuma yana da halin ya baka, ya ce maka a'a, wallahi manzon Allah baya haka. Qala yake ta fada'ahu rajulun fa'atahu ganaman min jabalaini, wani ya zo ya ɗabi dabbobi ya bashi jabalain. A ce saboda yawan dabbobin daga dutsen nan zuwa dutsen nan sun kai haka, annabi ya ce kwasa ka tafi da su. Faraja ila qaumihi, ya koma gurin mutanensa, fa qala ya ce ya qaumi aslimu, ku je ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ada ala yakhshal qafa. Don manzon Allah yana kyautar da in ya maka wallahi ba za ka ƙara talauci ba, yakan yi kyautar da bai jin tsoron talauci. To kuma fa kakkumanta duka fa irin wannan kyautar da annabi yake, in kuma Ramadana ya zo fa ƙara kyautar yake yi, fa ƙara ta yake. Anas dan Malik yake cewa anna rajulan sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama ganaman baina jabalain. Wani ya zo ya tambaye shi ya ga tumaki da awaki yawan su ya kai daga bakin dutse zuwa dutse. Fa atahu iyahu, sai ya ɗauka ya bashi. Fa ata qaumahu fa qala ay qaum aslimu, sai kuma wajen mutanansa sai ya ce ku musulunta. Sai ya ce fa wallahi inna Muhammadan la yuti ata ma yakhafu al-faqra, manzo Allah yana kyautar da bai jin tsoron talauci. Fa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqun wa qad yarzuqu al-atyara lahu fil bahr, tawakkal ala ar-rahman in kunta aqilan wa ya'tika bil arzaq min haythu la tadri.
Faƙala Anas, sai Anas ya ce, in kana rajulu, ya ce wallahi mutum ya kasance la yuslimu ma yuridu illa duniya. Mutum zai zo wajen manzon Allah, farko abin da ya kawo shi ita ce duniya. Ya ce amma fa ma yuslimu hatta yakuna al-islam ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma alaiha. Amma daga ƙarshe, saboda mu'amalar da mutum annabi zai masa, a farko ga dalilin da yasa ya shigo musulunci, saboda kyautar da aka yi masa, amma wallahi daga baya sai ya dawo ya fi son musulunci da duniya da abin da ke cikinta. Wannan kenan. Shihab Ibn Shihabin yake cewa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gazwatul fatih Makka, annabi da ya yaƙin fatahu Makka. Thumma kharaja Rasulullahi biman ma'ahu min almuslimina, sannan sai manzon Allah ya fita da waɗanda suke tare da shi. Faqtatalu bi Hunain, da suka je suka yaƙin Hunaini. Fa nasarallahu dinahu wal muslimina, sai Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Wa ata Rasulullahi yawma idin Safwan bin Umayya mi'atan min an-na'am. Annabi ya ɗauki Safwan ya bashi raƙum dabbobi 100, summa mi'atan, summa mi'atan, sannan aka ba wa na 100, aka ba wa na 100. Can fa ana maganar raƙuma ne fa. Nan a zo wannan a bashi tumaki 100, wannan a bashi raƙuma 100. Kai sai ka ga abin kamar ba zai yi ba. Ibn Shihabin yake ta anna Safwan qala, Safwan ya ce, wallahi laqad atani Rasulullahi ma atani. Yace lokacin da na zo manzon Allah ya ɗauki kyauta ibani, wa inni la abgadu an-nasa ilayya, na fi kowa kin manzon Allah. Yace amma fa ma bari hayutini hatta innahu la ahabbu an-nas ilayya. Ban gushe ba annabi yana mun kyauta har sai da na ji duk duniya ba wanda nake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kenan. Anas dan Maliku isake magana yake cewa anna nasan min al-ansari, wasu mutane daga cikin mutanen Madina, qalu li rasulillahi hina afa Allahu ala rasulihi min amwali Hawazin ma afa. Lokacin da Allah ya kwararo wa annabi Hawazin, su ne mutanen da annabi ya yaƙa a Hunaini, dukiyar da annabi ya samu ta hannun wa'annan mutanen. Fatafika yu'ti rijalan min al-quraish mi'atan min al-ibli, sai a ɗauko wasu mutane daga cikin Qurayshawa, sai annabi ya ɗauki raƙuma 100 sai ya ba su. Faqalu, sai ansar suka ce, ya gafirullahu li rasulillahi yu'ti quraishan, Allah ya gafarta manzon Allah yana ba Qurayshawa raƙuma 100, wa yad'una wa suyufuna taqturu min dima'ihim, ya ƙyale mu bayan mu muka yaƙin da takobin mu jinin su ya daga ƙasa. Qala Anas, sai Anas dan Maliku yake cewa fa huddisa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi maqalatihi, sai aka ja ka ba annabi labari ga fa abin da ansar suke faɗa. Fa arsala ila al-ansari, sai annabi ya tura ya ce duk wani ansar a tara shi. Fa jama'ahum fi qubbatin min adami, sai aka tara su a cikin wato rumfa ko tanti na fata. Walam yaɗu ma'ahum ahadan ghayrahum, duk wanda ya kamata a kira ba wanda annabi ya ƙyale sai da yasa aka kira shi. Falamma ijtama'u, lokacin da suka haɗu, ja'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya zo ya same su. Faqala, sai ya ce, ma kana hadithun balagani ankum, ya ce wani irin labari ne yake zuwa min daga gurin ku cewa ga abin da kuke faɗa? Qala lahu fuqaha'uhum, sai wa'inda fuqaha'un cikin sai suka ce, amma zaru ara'ina ya Rasulullahi falam yaqulu shay'an, wa amma unasun minna hadithatu asnanuhum. Yace amma waɗanda suka san abin da ya kamata a cikin mu ba su suka yi wannan magana ba, akwai waɗansu waɗanda suke sababbin musulunta ne, maganganun da kaji an yi su suka yi. Faqalu, sun ce, ya gafirullahu li rasulillahi yu'ti quraishan wa yatruku al-ansara wa suyufuna taqturu min dima'ihim. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni u'ti rijalan hadithu ahaduhum bi kufri, ya ce nakan ɗauki kyauta in ba wasu mutane wayanda ba su daɗe da shiga musulunci ba saboda ina lallashin zuciyarsu. Sai ya ce masu, amma tardauna an yadhhaba nasu bil amwali, inda Allah ba za ku yadda ba mutane su tafi da dukiya, wa tarji'u ila rihalikum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku kuma ku ɗauki annabi ku koma da shi. Sai ya ce, fa wallahi ma tanqalibuna bihi khairin mimma yanqalibuna bihi, abin da za ku juya da shi ya fi alheri akan abin da za su juya dawa Da shi. Ku fahimci matsalar. Kullum mutumin da zai alakanta ka da Allah ya fi zama alkhairi sama da wanda zai ɗauki duniya ya yi mai ya baka. Shi yasa a nan da annabi ya ba su wa'annan kuɗi, sababbin musulunta ne, lallashin zuciyarsa ake yi da ba su ji daɗi ba. Shine annabi yake nuna masa cewa yanzu da su da suka ɗauki raƙuma da tumaki da waye a matsayin dukiya suka koma da ita, da su da za su ɗauki annabin Allah su koma da shi, don Allah wa ya ci riba? Kaga ba za a haɗa ba. Amma a wajen wanda yake shi wannan dukiyar ce a gabansa, to zai zaɓi shi fa a bashi ta fanjama fanjan, in dai zai ci ya sha ya je bayan gida ya gama, shi kenan. Ko lahirar ta lalace shi ba ma matsala ba ne, sai dai in an je ta lalace ba lokacin da za a gyara, daga baya a shiga rigimar da za a yi mai da za a shiga. Sai yake cewa qalu bala ya rasulullahi qad radina. Sai suka ce mun yadda. Fa qala lahum, sai manzon Allah ya ce musu, to innakum satarawna ba'di athara shadida, wala za ku ga handima da babakere a bayana mai tsanani. Da mu muke ganin handima da babakere kuwa akan shugabanci. Annabi musu magana, fasbiru, annabi ya ce masu ku yi haƙuri, hatta talqaun rasulullahi alal haudi, har sai kun haɗu da annabi akan tafkin Kausara. Qala Anas alal ne sai cewa falan nasbir. Amma mutane daga ba sai suka kasa haƙuri. Ka duba ka gani, duk rigimar da yanzu ake akan matsalar shugabanni ake korafi a kanta, wallahi za ka ga mutane ba su cika damuwa ba shugabannin sun lalata addini, an fi damuwa da sun lalata harkar duniya. Ba haka ba ne? To ka je ka bincika ka ga irin gudunmawar da Ansaru suka ba annabi da ya baro Madina. Shi yasa Qur'ani in zai faɗa, in ya ce was-sabiquna al-awwaluna, sai ce minal muhajirina. Amma tun da wannan matsalar ta faru, annabi ya ce masa ku yi haƙuri, za ku ga ababe na mulki da za su faru a bayana marasa daɗi. Wanda sanda annabi yana magana, ba yana maganan a cikin sahabbai abin zai faru ba, tunda shi annabin wancan lokacin ne, annabin wannan lokacin ne. Amma sai ce musu ku yi haƙuri, za mu ta haɗu da ku a taukin Kausara. Na daga cikin abin da in mutane suka yi haƙuri akan abin da za su gani mara kyau na shugabanci, gatan da zai musu shine zai sa ka iya haɗuwa da manzon Allah a tafkin Kausara. Amma wani ya zo ya zuga ko ya ce a ɗauki makami a tashi a yi bala'i, to wata uƙubar Allah zai wa mutane, kuma ba za ku iya canja ba. A taɓa samun wasu sun ɗauki makami sun ce sai sun canja shugaba sun kawo wani, face bala'in da za su kawo ma al'umma ya fi gyaran da za su. Shi yasa annabi ya ce ai haƙuri, za a haɗu a tafkin Kausara. Shi yasa an taɓa samun matsala, mutanen Madinan nan suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gida, suka ce annabi ya roƙan musu. Da suka zo suka samu manzon Allah a gida, sai manzon Allah ya ce musu ku jira ni ina zuwa, amma idan na fito, annabi ya ce na rantse da Allah yau duk buƙatar da kuka zo da ita ni kuma sai na nemi Allah ya muku. Yanzu da Allah yanzu in yanzu ne aka je wajen wani da ana da tabbas idan an roƙi Allah zai yi, me kake tsammanin mutane za su roƙa? Eh, me kake tsammani? Da annabi ya tashi ya shiga gida kafin ya dawo, don dama su abin da ya kawo su yanayin ruwan Madina bai da daɗi. Sun zo ne annabi ya addu'a Allah ya canja ruwan Madina ya koma daga mara daɗi zuwa mai daɗi. Annabi yana ba da wannan damar, da ya shiga gida kafin ya fito sai suka canza shawara, sai suka ce da Allah bari mu tambayi junanmu, wannan ruwan ba shi muka sha muka girma ba? Aka ce eh. Iyayenmu fa? Eh. Waye cutar? Aka ce babu. Sai suka ce to tunda annabi ya ba da dama, in ya dawo mu roƙi abu ɗaya kawai. Da annabi ya dawo shirya ya zauna ya ce gani, ku roƙi duk abin da kuke so a gurin Allah, ni kuma zan nemi Allah ya muku. Sabai Ansaru suka ce Rasulullah, wala abu ɗaya muke so ka roƙa Allah ya mana. Me? Suka ce kawai muna so ka roƙan mana Allah kusanci da kai a aljanna. In yanzu ne fa. So shi yasa na daga cikin abin da yasa kaga muna ta samun matsala, inqilabul mawazin muka yi, juya ma'auni. Duniya da ya kamata mutane su ɗauke ta ta zama ita ce wasila, lahira ita ce gaya, sai muka mayar da lahira sai ta koma ita ce wasila, duniya ita ce mai gaya. Saboda abin da zai nuna maka haka, aikin da muke kullum don mu gyara duniya ba shine aikin da muke don mu gyarawa ba Dan mu gyara lahira. To shi yasa kaga a nan gurin dan annabi wa sahabbai tarbiyya, ga wanda ana tare da su, dan ya nuna musu harkar Allah da annabi ita ce gaba sama da komai. Shi yasa sanda suka shiga damuwa sai ce musu, a yanzu dan Allah ba za ku yadda ba a ce mutane su ɗauki tumaki da awaki su koma garin su, ku kuma ku ɗauki annabin Allah ku koma da shi. Dan Allah kuma in aka duba da wanda suka zo suka ɗauki annabi suka koma da shi, da wanda suka ɗauki tumaki da awaki suka tafi da shi, dan Allah wa ya ci riba? Amma saboda ɗan adam alaƙar sadawa da kuɗi, wani lokaci sai ana wa'azi, sai ana dawo da mutane kan hanya. Amma kaga lokacin suna jin ganin cewa kai, dan me za a zo a yi rabu a ce su su da kaza ba su samu kaza ba? Sai da annabi ya tunatar da su, ya dawo da su kan hanya. Shi yasa Hakimu bin Hazim bin Hizami radiyallahu anhu ya ce sa'altu Rasulullahi, ya ce wata rana na zo na samu manzon Allah, sai na tambaye shi, fa a'atani, sai manzon Allah ya bani. Har sai da ta kai wani lokaci rigar da ke jikin annabi, wallahi in wani ya zo cikin sahabbai ya ce annabi ka bashi, annabi zai ce ina zuwa, sai ya shiga cikin gida ya cire ya ɗauko ya bashi. Sai dai in ya tashi wasu sahabbai su mai magana ce abin da kai baka kyauta ba, ka san in an tambayi annabi ba zai hana ba, dan me za ka yi tambaya? An fahimta ai. To da Hakimu bin Hizam ɗin nan izo ya tambayi manzon Allah, sai manzon Allah ya bashi. Yace summa sa'altuhu, sannan na ƙara tambayar annabi, a tani, ya ƙara bani. Thumma qala li, sannan sai ya ce mun, ya Hakimu, ya kai Hakimu, inna hadha al-mala khadirun hulun, wannan dukiyar da kake ganin sa kore ne shakab kuma yana da daɗi. Faman akhadahu bi sakawati nafsihi burika lahu, duk mutumin da ya karɓi dukiya ta hanyar daɗin rai, to sai a sanya masa albarka a ciki. Wa man akhadahu bi ishrafi nafsin lam yubarik lahu, duk mutumin da ya karɓa ba ta wannan hanyar ba, ba za a sanya masa albarka a ciki ba. Sai ya ce wa kana kallazi ya'kulu wa la yashba'u, in dai ka zo ka karɓi dukiyar mutane ba ta hanyar da ya dace ba, to za ka zama kamar mutumin da yake ci ne baya ƙoshi. Sai manzon Allah ya nuna masa cewa wal yadul uliya khairun min al yadis sufla. Annabi sai ya nuna masa cewa hannun fa da ke sama ta fi alheri akan hannun da ke wa ƙasa. Saboda me? Lokacin duk da zaka bayar, wanda zai bayar ya hannunsa yake, wanda zai karɓa ya hannunsa yake. Ko zai yiwu ne zaka karɓa mutum ya ma haka kuma kai ba kai haka? Kana ganin zai yi? Mai annabi yake so ya nuna masa? Kaga ya zo ya tambayi annabi, annabi ya ɗauka ya bashi, ko ya sake me tambaya, manzan Allah ya sake bashi. To shine manzan Allah ya nuna masa cewa ya Hakim, wannan dukiyar da kake gani khadirun kore ne, yana da daɗi. Yace wanda ya karɓe shi ta hanyar da ya dace a sa masa albarka. Kenan ko tambaya ne, in ka tambaya aka baka ta hanyar da bai dace ba, na rantse da Allah, Allah ba zai samu abin da ka karɓa albarka ba. Sannan sai yake cewa qala Hakimin, sai Hakim ya ce fa qultu ya Rasulullahi wallazi ba'asaka bil haqqi, sai ya ce na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, la az'aru ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa ad-dunya. Daga ranan shi kuma ya ce wallahi daga yau har in bar duniya ba zan sake tambayar kuwa wani abu ba. Fa kana Abubakar ya da'u Hakiman li yutihu al-ata, ka sai da ta kaifa dukiya za a raba ta gwamnati, a kira shi wannan Hakim din a ce ya zo ya karɓa, saboda ya annaba alƙawari ya ce wallahi ba zai ƙara tambayar kowa wani abu ba. Fa aba an yaqbala minhu shay'an, thumma inna Umar da'ahu li yu'tiyahu fa aba an yaqbala. Abubakar ya khilafanci shekara 2 da watanni yana amirul mu'minina, abu za a raba a kira shi a ce ya zo ya karɓa, ya ce wallahi ba zai karɓa ba, tunda annabi ya nuna mai wannan abin yana da matsala. Kaga Umar ku yayi khilafanci shekara 10 da 'yan watanni. Faqala sai ya ma'ashar muslimina inni a'ridu alaihi haqqahu, ya ce ni nakan bujuro masa da haƙƙinsa, alladhi qasama Allahu lahu min hadal fai, wanda Allah ya raba shi na dukiyar fai'u. Fa ya aba an ya'khudhahu, amma ya ƙi ya zo ya karɓa. Falam yazra hakimun ahadan minan nas shay'an ba'da annabi sallallahu hatta tufiya. Tun daga ran da ya roƙi annabi, annabi ya bashi, ya sake roƙa annabi ya bashi, annabi ya nuna mai akwai matsala. Tun daga ran da yawa annabi alƙawari ba zai sake tambaye kowa komai ba har ya bar duniya. Dukiyan ma da za a raba ta gwamnati a khilafancin Abubakar da Umar a ce ya zo ya karɓa, ce Allah baya buƙata.
Wannan ita ce ƙana'ar da sahabbai suke da shi. Saboda haka suna da sadaukarwa wajen bayarwa. Sannan waɗanda yake cikinsu ne, duk wanda bai da buƙata yana da ƙana'ar da ko ka bashi bai buƙata, ka riƙe kayanka. Domin kuma yanzu haka ake yanzu. Yanzu nan mun yi magana akan satar dukiyar mutane. Wanda suke biye da mu an ga wani bidiyo da muka ɗauko muka saka, wanda aka je aka yi fira da wani mutum a nan Abuja, an je waya an balle mai shago, ya tara kaya na miliyan 210 tsakanin siga da wake da shinkafa da wasu ababe. Wai wasu suna cewa wai ai ya tara ne, wai yana jiran yi tsada ya sayar. Ina ruwanka? Dan wani ya saba ma Allah dalili ne ka ce kai ma bari ka saba ma Allah? Yanzu kana zaune a nan unguwar sai aka kira sallah, sai kana kallon wasu sai suka ki tashi sai suka ki sallah. Da Allah yana iya zama dalili ka ce kai ma ba za ka yi sallah ba? In an yi magana ka ce to ai ga suwana nan su ma sun ƙin me, sun ƙin sallah. Wannan shine dalili kai ma bari ka zo ka ƙin sallan. Ballantana ma ba haka ba ne. Abin da zai ba ku mamaki, da na zo ina bincike yau da safe, wallahi malam, mutanen da inda wai house ɗin nan yake yana da makota dama da hagu, an shiga gidaje barkatai aka ɗiɗɗibo dukiyar shi da suka zo suka ɗauka. Gida ɗaya sai a tarar da buhu 30 40 sun ɗiba. Don girman Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, an ce yunwa ake yi. Don Allah gidan da suka zo suka ɗibi kayan mutum suka shigar da buhu 30 40, wannan arziki suke so su yi da kayan ko ci za su yi? Ka san ƙarya ne, ba matsalar yunwa ba ce ta sa su ɗiba. Yanzu kawai sun mayar da kayan mutane nasu, kuma kuɗi suke so su yi da kayan, ba magana ba ce ta yunwa. Wanda ci zai yi, kai ka san ya zo buhu ɗaya zai ɗauka, shikenan ya yi gaba, ya jira watakila kafin ya cinye Allah zai kawo wata. Amma wanda ya zo gida ɗaya, wani gidan haka za a shiga a samu buhu 30, wani buhu 40, sun ɗibi kayan mutane sun shigar. Ko da aka lissafa cikin kayan miliyan 210, mutane sun kwashe kayan kusan miliyan 90, an wawashe su ta. Haka ake da niyyar cewa wai an shiga matsala. Ba malamin da ya isa a doron ƙasa yanzu ya halatta wa mutane wai an kai yanayin da zaka ce wai mutane ya halatta je su ɗibi kayan mutane ta irin wannan yin su ci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ɗibi kayan mutane ta irin wannan hanyar ya ci, wallahi ya ci haram. Kuma ka zo ka ba iyalanka da shi suka buɗe baki, summa zakara rajula ash'asa a gabara ya muddu yadayhi ila samai, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, fa anna yustajabu lahu. Kayi sahur da haram, kayi buɗe baki dawa da haram, kuma ka daga hannu ka addu'a ka ce a karɓa, to ta yaya za a karɓa? Ai ba za a karɓa ba. Ka gani? To wannan yana cikin ababen da aka yi. Shi yasa Ibnu Rajab al-Hanbali a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif a shafi na 306 yake cewa wa kana juduhu sallallahu alaihi wasallama bi jami'i anwa'il jud. Kyautar annabi ta kasance da dukkan nau'i na kyauta. Sai ya ce min bazilil ilmi wal mali, wajen bayar da ilimi da dukiya. Da aka ce annabi ya fi kowa kyauta, sannan cikin watan Ramadana yana wato kyautar da take sakakkiyar iska. To shine Ibnu Rajab al-Hanbali yake cewa wato wa kana juduhu bi jami'a anwa'il judi, kakka ɗauka wai abin da ya shafi ɓangare ɗaya ne, sai ce duka nau'ikan kyauta min bazilil ilmi wal mali. Annabi ta fuskan karantar da ilimi kenan, abin da manzon Allah yake na fuskan karantar da ilimi in Ramadana ya zo karawa yake. Haka nan dukiya, wa bazil nafsihi lillahi ta'ala fi idhari dinihi, da kuma annabi yadda yake ba da ransa wajen ya za a yi addinin Allah ya ɗagu. Wanda duk abin da ka san annabi yana yi na ƙoƙarin ya za a yi addinin Allah ya yaɗu, to in Ramadana ya zo ƙarawa yake. Wa hidayati ibadihi, ƙoƙarin ma ya za a yi bayi su shirya, idan Ramadana ya zo annabi ƙara ƙoƙarin yake. Sai ya ce wa isa lin naf'i ilaihim, da sadar da amfani zuwa ga mutane bi kulli tariqin, ta kowace irin hanya, min it'ami ja'ihim, wanda yake yana jin yunwa a wacciyar da shi. Idan a wajen Ramadana annabi yana wannan, in Ramadana ya zo ƙarawa yake. Wa wa'azi jahilihim, da wa'azaltar da wanda yake bai gane addini ba, in annabi ya zo ƙarawa yake. Wa qada'i hawa'ijihim, da biyan buƙatun mutane, wa tahammul asqalihim, da ɗaukan nauyinsu.
Haka manzon Allah yake, in Ramadana ya zo ƙarawa yake. Kuma kamar yadda na faɗa, ku je ku kiyaye, tarihi zai kiyaye. Kana ganin kaman wasa, wallahi wannan yana iya zama shine Ramadan ɗinka na ƙarshe a duniya. Ko da zai kewayo, to shikenan, sai dai a yi da wasu ba kai ba. To shi yasa al-Imam Tirmizi ya buɗe babu ma ja'a min fadli man fatara sa'iman, babin da ke magana falalar wanda ya ciyar da mai azumi, hadisi na 807. Zaid bin Khalid al-Juhani yake cewa manzon Allah ya ce man fatara sa'iman, dan mutumin da ya ciyar da mai azumi, kana lahu mislu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladan mai azumi. Yanzu a karan kankin kanka, idan ka ɗauki azumi rana ta faɗi ka kai ɗaya, ba kana da lada ba? To inda a ce ko mutum ɗaya kake da halin ka ciyar, kenan kullum idan ka yi azumi ka ciyar da wanda ya azumin, za a baka ladan azumi nawa? Biyu. Kenan kuma a ce kana iya ciyar da mutum 10, kana iya ciyar da mutum nawa? Biyar. Ina kuma a ce kana iya ciyar da mutum 100 ko mutum 1000? Sai ka lissafa, za ka ga cewa inda za ka iya ciyar da mutum 1000, to ibadar da za ka yi ibada ce wacce ta kai tsawon watanni da ainihin wato shekaru a duniya a wannan aikin kawai da za ka yi. Sannan yake cewa gaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'an, shi wanda ya azumin ba za a tauye masa ladarsa da komai ba. Shi kai kaya azumi, shi yayi azumi, ka ciyar da shi, za a baka kwatankwacin ladan mai azumi, shi kuma ba za a taɓa narar shi ba, dan dama ƙofar Allah da yawa take. Wa rabbukal ghafuru zurrahma, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ainihin wato rahama. Al-Imam Tirmidhi ya buɗe babu ma ja'a fi qawlil ma'rufi, hadisi na 1984. Ali yake cewa manzon Allah ya faɗa inna fil jannati ghurafan, a cikin aljanna akwai wasu falillukan da tura zuhuruha min butuniha wa butuniha min zuhuriha, ana ganin ciki daga wajen, daga wajen ana ganin ciki. Falo ne, idan kana waje duk abin da ke ciki kana gani, in kana ciki duk abin da ke waje kana gani. Faƙama a arabiyin, sai wani balaraban ƙauye iminki, faƙala sai ce liman ya rasulullahi, to wannan aljannar da kake faɗa da falillukan nan, dan Allah na waye? Ƙala sai manzon Allah sai ce liman atyabal kalama ko liman atabal kalama, ga wanda ya daddaɗan zance, wa at'ama ta'ama, sannan ya ciyar da abinci, wa adama siyama, sannan ya dawwamar da azumi, wa salla bil laili wan nasu niyaman, sannan ya tashi ya azumi da daddare ko ya sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci. Hadisi cikin littafin al-Imam Ibn Majah wanda ya kawo shi babu ma ja'a fi qiyamil laili, hadisin Abdullahi bin Salam yake cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, yayin da annabi ya zo garin Madina sanda ya hijira, yace in jafalan nasu ilaihi, mutane suka yi cincirundu, ana zuwa ana cewa to gafa annabin Allah ya zo. Wa qila qadima Rasulullahi faji'tu fi an-nasi la'anzura ilayhi, ya ce da na ji labari na ga an yi cincirundu ana cewa ga annabin Allah ya zo, ga annabin Allah ya ce, ni ma sai na biyo rububi dan in zo in ga manzon Allah. Yace falamma stabantu wajha Rasulillahi, ya ce lokacin da fuskar manzon Allah ta bayyana gare ni, ya ce araftu anna wajahu laysa biwajhi kadhabin, ya ce daga kallon fuskar annabi na gane wannan mutumin ba makareci ba ne. Sai ya ce fa kana awwala shay'in takallama bihi, farkon maganar da annabi ya fara yi da ya zo Madina an kala shine ya ce ya ayyuhan nasu afshus salama, ya ku mutane ku dinga yada sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa sallu bil layli, ku tashi ku yi sallah da daddare, wan nasu niyamun, mutane na bacci, tadkhulul jannata bis salam, sai ku shiga aljannar Allah tare da aminci. Al-Imam Muslim ya buɗe babu istibabil afwi wat tawadu, babin da ke magana akan afu da kuma tawadu. Hadisi na 2588, Abu Huraira yake cewa annabi ya ce ma na qasas sadaqatu min malin, wallahi sadaka ba za ta taɓa tauye dukiyar wani ba, dan Allah ne alƙawari ya ce ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa ma zada Allahu 'abdan bi afwin, sannan ba abin da Allah zai ƙara wa bawa ta fuskar afuwa Illa izzan, face izza da buwaya. Ai maka abu kafi ƙarfin mutum kuma kana da yadda za ka yi da shi, kai ka haƙura ka rabu da shi. To kai kuma in kana da karamci, kai wa mutum ba daidai ma, kamai kamai ya kau da kai, ya kamata ka kau da kai, kai ma kakka ci gaba. Ka san akwai mutanen da ba su san ya kamata ba ko? To ma min qa'idatin illa wala hashuzu. Shi yasa malamin suke al-istisna'u la yubtilul qa'ida, to gaciya bai bata ka'ida. Ko mu haka muke mu'amala da mutane, 80 cikin 100, 90 in an yi abubuwa kau da kai muke. Amma akwai wanda mun fahimci duk yadda za ka kau da kai, wallahi ba za ku zauna lafiya ba, sai ka taka su sannan za ku zauna lafiya. Saboda ko Allah mu'amalar da yake da bayi kenan. Da ka ga duk yadda Allah ya kai alhalimu, haƙurin da yake akwai mugun dauriya. Ko kun san cewa Allah ma akan kai matakin da mutane suna fusatar da Allah? Eh, ba wai ɗan adam ba fa, ɗan uwanka ba, ba wai kai annabin Allah ba, a'a, Allah ma ɗin gurungun. Billahi lazi ana kai matakin da ɗan adam sai ya fusata Allah. Shi yasa mutanen annabi Nuhu da yayi wa'azi shekara 950 fa ana kiran ku, ana lallashin ku, ku zo ku imani, sun ki. Allah ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Duk wanda bai imani ba, ba zai imani ba. Naka fala tafta'iz bima kanu yaf'alu. Daga kakka sake bakin cikin kaga ma sun wani aiki. Wasna'il fulka bi a'yuna wa hayna. Yanzu ka daina wa'azin, je ka sassaka jirgi, za mu maka wahayi akan idanunmu ga yadda za a yi jirgi. Sannan shi ma sai da aka mai kashedi fa, aka ce wala tukhatibni fil ladina zalamu. Wa'annan mutanen kaka kuskura kai min magana akan matakin da zan ɗaukan musu. Allah ya ce innahum mughraquna, wallahi sai na nutsar da su ne, saboda an fusatawa Allah. Allah madaukakin sarki akwai mutanen da cewa ya falan ma asafuna, lokacin da suka fusata mu. To in Allah dan adam yana iya fusata Allah a doron ƙasa, kuma dalilin da yasa yake saukar da azaba, ku gane cewa akwai mutanen da duk yadda za ka yi da su, to ba wani mataki da za ka yi ɗaukan musu sai akwai yaren da shi suke ganewa. To da wannan yaren ne za a zauna lafiya. Yanzu mutanen annabi Nuhu da aka turo ruwa aka rufe babin su, ba shikenan ba? Shi yasa Allah ya ce inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya. Mun sanya ta ta zama wa'azi saboda kunne mai jin bari ta ji bari. Ka dai ga wasu ga abin da suka kai ma i ka ga abin da za a yi ma, ba shikenan ba? Shine to akwai waɗanda suke ainihin wato haka. Da haka manzon Allah yake cewa ma tawada a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Mutum bai taɓa yin tawadu'i ba ya mai da kansa ba kowa ba face Allah ya ɗaga shi. Shi yasa lokacin da annabi ya fi kowa tawadu'u sai ya zamanto sahabbai sun fi kowa jin annabi a jika. Magana ta ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa wajen sadaka, in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. Idan za ku ba da sadaka kuka wato ɓoye ta, Allah ya ce ma dalla da ita. Ko in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. In za ku bayar da sadaka kuka bayyana ta sanda za ku bayar, Allah ya ce ma dalla. Amma wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba talakawa, sai ce fa huwa khairul lakum, to wannan ya fa zama alkhairi. Yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Da haka yin infaki a bayyane yana da nashi amfanin a wani guri. Daga ciki shine zaburar da waɗanda ya kamata su tashi su yi infaƙin, yana daga ciki. Amma al'asali duk abin da yake yana da alaƙa da infaki ɓoye ya kamata a yi shi. Wa inna ma kawai wani lokaci kullum ina faɗa ina cewa ni ban cika zargin masu arziki ba, saboda mu kanmu ba mu da kirki. Tuhuma ta shiga tsakanin wanda suke ba da kuɗinsa a aikin addini da wanda ake ba. Wannan yasa kake ganin abin da bai kamata ma a bayyana ba yanzu sai an yi mai sai an bayyana. 80% ko 90 ko 95 ma cikin wanda suke ba mu kuɗi mai aikin addini ƙarƙashin organization ɗinmu, wallahi sun gamsu da abin da muke, shi yasa ba su damu ba. Duk abin da kaga mun bayyana ba wani ba ne ya ɗora mana mu bayyana, mu ne kawai muke ganin ya kamata mu bayyana, sai mu bayyana kawai. Amma wallahi malam, inda a ce tsakanin wanda za mu biya mu kuɗin haya da waɗanda za su kina matsalar rashin lafiya da masu kaza, duk wanda ya zo sai mun ɗana mai kyara mun sa shi bayani, da za ka yi mamakin adadin mutanen da za mu tara. Wallahi za ka yi mamaki wallahi, da masu matsalar rashin lafiya da waye da waye da waye.
To wannan yana ciki. Allah ya faɗa cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Abin da yake na riba ne Allah keke shi yake ya shafe shi, amma abin da yake na sadaka ne Allah renan shi yake yi tun yana ɗan kaɗan ya zama ainihin wato babba. Yayi magana akan Annabi Yusuf cewa falamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu, sanda suka shiga gurin suka ce yalla bai, masana wa ahlana dur, mu da iyalanmu tsanani da bala'i an shiga na yunwa. Waji ina bi bida'atin muzja, mun zo da hajar da bata da kima. Fa awfu lana alkayla wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Naka ka cika mana sikeli da ma'auni, kai mana sadaka, saboda Allah yana son mutane masu sadaka. Don kana sadaka Allah yana son mutane masu sadaka. Sannan mu gane cewa yadda azumi sai da shi zaka shiga aljanna fa ba za fa ka shiga aljanna ba in baka sadaka wallahi. In baka san wannan baka san wannan. Certificate guda 10 da ake buƙatar kowa ya je wa Allah da shi, namiji da mace. Ka duba daga ciki akwai innal muslimina wal muslimati, ba shi ba ne na ɗaya? Musulmai maza sai musulmai wa. Ka isa ka je Allah ka shiga, ka je wa Allah lahira ka shiga aljanna babu musulunci. Wal mu'minina wal mu'minati shine certificate na biyu. Sannan wal qanitina wal qanitati, masu da'a ga Allah maza, masu da'a ga Allah wa wasadiqina wasadiqati, masu gaskiya maza sannan masu gaskiya mai wasabirina wasabirati. Certificate guda nawa kenan? Wal khashiina wal khashi'ati nawa kenan? Sannan wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sannan wasa'imina wasa'imati. Yanzu azumin nan da aka ce ayi, kana ganin mutum zai zauna ya ki yana da halin yin aje lahira a ce to malam na ta'ala ne ka zo lafiya to wuce, kana ganin zai yi? To yadda sai da aka kawo wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, sana aka kawo wasa'imina wasa'imati, ka san ba zai yi aje lahira ka shiga aljanna ba ba azumi, to ba kuma zai yi aje lahira ka shiga aljanna ba ba sadaka. Shi yasa duk lokacin da aka ce ga sadaka to mutane su iya ƙoƙarin su. Na faɗa muku na ce mu tarbiyya ne ba a yi mana ba akan abin da ya shafi fitar da kuɗi a infaki dan addinin Allah ya ci gaba. So kowa ya iya ƙoƙarin shi. Idan Ramadani ya zo, in abinci ne ma wani ka fahimci bai da shi, rufin asirin da zaka mai, ka sa a zubo da faffe daga gidanka, shi a bashi ya ci shi kaɗai, ka taimake shi. Ya fi kai abincin kai kaɗai ka cinye baka taimakon kowa. Ko kuwa ko kuma ka gayyace shi duk kullum, ka fito da ɗan abin da kake da shi wanda zai ishe ka da kai da shi, ku zauna ku ci da kai da shi, ka taimaka mai. Amma na ɗabi'a da mutane suke ta rowa, hadisin ba ma guje wai wa iyaka wa iya da kanka, wallahi ba wanda zai iya da kan nasa. Wannan kenan. Saboda haka za mu ga cewa Allah ya haɗa sadaka ta ɓoye da bayyane, kuma ya haɗa alaƙar abin da aljanna. Ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, wanda suke yin haƙuri wajen yin aikin da za su ga fuskar Allah gobe alƙiyama. Sannan wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum, sannan suka ciyar da abin da muka azarta su da shi. Sai ce sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. Sirran ɗin yana nuna gayar mutum wajen ikhlasi. Wa alaniya bayan ikhlasin shine bari in yi wani abu a bayyane dan in gani in zaburar da wasu. Da haka malamai suka ce duk irin wannan Qur'ani zaka ga sirran wa alaniya, wanda yana nuna maka muhimmancin yin abin a ɓoye sama da bayyane, amma in an yi a bayyanan dan a zaburar da wasu, wannan ba laifi ba ne. Sannan wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sana tunkuɗa mummunan abu da kyakkyawa. Allah sai ya ce ulaika lahum uqubad da, wayannan su ne suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Wani kyakkyawan gida ne? Shine jannatu adnin yadkhuluna, aljannar zama wanda za su shige ta, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Allah sai ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad da. Saboda haka ba za a shiga aljanna ba sai an yi haƙuri. Daga cikin haƙurin kuma shine dole sai in ka samu ka ba wani. In baka da haƙurin ka samu ka ba wani, to akwai matsala. Don haka za mu ga cewa a nan gurin haka Allah ya haɗa. Wa qamus salata, kaga tsaye da sallah ko? Sannan wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar da abin da muka azarta su da shi a ɓoye da bayyane.
To wannan shine abin da Allah ya haɗa, ya ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Ashe in faƙin yin sa a ɓoye da bayyane, wallahi in ba za ka iya ciyar da dukiya ba in mutum bai yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Saboda kana son kuɗi, kana jin kuɗin, kana lissafi, kana ganin cewa in baka abin nan ba kuɗin zai ƙaru, yanzu ya zama kaza, in kuma kai kaza yanzu ya ragu, sai a ce to ana so ka cire kaza ka abin nan. Na faɗa muku na ce yanzu mutane wasu yanzu akwai waɗanda yanzu zakka ma ta wajibi su bayar bala'i ne a gurinsu, ba za su iya bayarwa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. So zan tsaya a nan kawai. Magana ta ƙarshe da zan yi a ita ce ana tunanin yanzu watakila a tashi da azumi Litinin ko Talata. Mu dai babu ruwanmu. In mai alfar ba na lissafin wata, kowane wata ma ni yaushe ya shigo yaushe ya tafi. In an ce an gani daga fadan mai alfarma sarkin musulmi in faɗa, in ba a gani ba shikenan. Saboda haka ba mu da rigima. In an ce an gani mu ɗauka, in an ce an gani mu aje. Kuma mafi yawanci za ka ga mutane haka suke, ba a ta da jijiyar wuya sai watan nan ya zo. Kuma wallahi mafi yawanci da za ka tambaye su watannin da suka gabata, kar a duba kalanda a tsarin lissafin nawa kowane wata ya fito ya ƙare, wallahi ba su sani ba. Amma watan nan ya ƙare, an zo ana turka rigima ganin wata da su. To mutum da ba bibiya muke ba, babu ruwanmu. In an ce an gani daga can mu ɗauka, in an ce an gani, saboda haka yanzu za mu jira. Kuma mutane su daina wani kuskure yanzu. Yanzu ana iya ganin wata watakila a yanzu yau muna nawa? Ba 27 ba? Gobe Asabar 20 da nawa? Lahadi 20 da nawa? To ranar Litinin ko ya zama 30 ga watan Sha'aban, ko ya zama mai 1 ga watan Ramadan, yana iya zama haka. To ana iya watakila a ce ba a ga wata ba ranar Litinin. Washe gari kaga babu iskali, kowa ya san ya cika 30, Talata ɗaya ga. To ana iya ganin wata ya fito ƙato, sai wani ya ce da ganin wannan watan kasan wallahi ba ya fito ba. Ko kuwa? To abinda mutane ba su gane ba shine yana daga cikin asharatu sa'a fa da annabi ya faɗa. Annabi ya faɗi cewa wallahi yana daga cikin alama na Allah ya kusa rusa duniyar kowa ya tashi, shine za a samu intifakul akhilla, jinjirin wata zai dinga kumburi. Kana iya ganin shirin da ya fito kaga kaman ya kwana ɗaya ko biyu da fitowa ma, kuma a ranar ya fito. Kamar yadda yana daga cikin alamar tashin alkiyama shine a samu taqarubuz zaman, matsewar lokaci. Wallahi shekara mai zuwa da za ta zo sai ta fi wannan shekarar gudu. Kuma kana ganin wa abin kaman wasa-wasa ko, tunda annabi ya faɗa ya ce zai faru, wallahi nan gaba ya ce Allah sai ya mayar da shekara ta koma kaman wata ɗaya. Zu a to zai yi ne a maka intanet, a maka jirgin sama, a yi maka waye zu da ka tashi cikin sauri ka tafi guri kaza, kuma a ban maka tsawon dare da rana irin na mutanen da su ba su da wannan. A ya saba ma in za ka yi amfani da lokaci, tashi kai abin da ya kamata dan ka ribaci lokacin, ba jiran ka za a yi ba. Yawwa, ko kuwa ba jiran ka za a yi ba, ba wanda za a jira. To wannan shine magana ta ƙarshe kawai zan sanar ne dan mun kwana biyu ba mu sanar ba a ƙarƙashin ita wannan mu'assasa tamu da muke neman kuɗi don aikin addini. Ga Ramadan ya zo, to muna neman manyan kuɗaɗe don aikin addini. Na farko dai mutane za su ga kyamara, ga waya har guda biyu, wani lokaci waya ma guda nawa ne ake amfani da shi. To datar da kaɗai wannan za su sha, da ka yi mamaki. Za a saka karatun nan a Sunna TV kamar yadda aka saba da karatun da za mu yi na tafsiri daga ƙarfe 4 na asuba zuwa ƙarfe 5 lokacin da ake yin sahur. So da in an yi karatu sai an sa shi a haddis, an abin da ake ce masa wibi. Yanzu an samu hanyoyi na zamanin da duka ba a wannan buƙatar. Daga inda kai karatu za ka yi da laudin ɗin shi, za ka tura musu, su kuma su ɗauka, duka da ana yi. To amma kuma kuɗi yake ci sosai. Aikin da'awa wallahi ba zai yi ba in ba kuɗi, ba zai yi ba in ba kuɗi. Yanzu cikin zuwan da muka Abuja muka je muka dawo kwanan nan, da muka dawo muna dawowa motar mu wannan sabuwa ta cigiya bus, Lokaci da aka ce ana neman ₦200,000 za a canza gyabotsin nan. Kaga shi in ya muni ba za ka je ka ce mai daga Ahlul Baiti was sahaba ba ne, ko daga mu'assasa ce ta Ashabatul Kiram, giya mota ta da'awa ta lalace ya bari, ina ruwan shi da wata Ashabatul Kiram? Shi kuɗi ya sani, shine wa? Shine Ashabatul Kiram. So muna da aikace aikace da dama wanda daga ciki har da taimakon mutane. Mun so mu fara abin da wuri, amma dai duk da haka dai insha Allah ba za mu rasa tsarin yadda za mu yi ba. Wannan za mu yi shi majalisi majalisi ne wanda watakila tunda maza ba zuwa karatu suke ba, su ba zai shafe su ba, mata zai shafa. Duk ranar Alhamis muna da majalisan mata da muke a nan gurin. To insha Allah akwai abin da zai zo, sai lokacin ya zo ma faɗi me za mu raba. To lokacin ne kuma wallahi duk wanda bai da alaka da majalisin sanda muke karatu, wallahi ba zai samu ba. Ko kuwa? A ana ma fa ina nufin mata fa. Kukan wanda Allah ya ciyar da shi to sai da hali. Ko kuwa? To wannan kenan. To da haka muna da aikace-aikace da yawa wayanda suke da buƙatar kuɗaɗe ta fuskar dama. Da haka zan faɗi akawun na wannan mu'assasa ɗin ga waɗanda za su ba da gudunmawa, ko kake da wani abu da kake so a yi na taimakon mutane a halin da ake ciki. Don muna yi kwanaki watan shekaran wasu bayan Allah sun turo mana da kuɗi, na ganin $1,000 daga Amerika. Ina ganin ina Zamfara na turo, aka yi tsarin yadda aka raba mutane abinci da wannan kuɗin. So duk wanda yake da wani abu da yake so ya taimaki mutane ko abin nan, yanzu nan zan hau karatu, akwai wata baiwar Allah da aka zalunta, wani yana ƙasar Turai, mun fara magana da shi, ya ce zai ɗauki nauyin wanda za su tsaya su bi mata haƙƙinta har sai an ƙwato mata haƙƙinta. Kai kana nan zaune. Saboda haka wannan kenan. Da haka ga wanda za su ba mu gudunmawa don aikin addini da taimakon bayan Allah, akwai account guda biyu na ita wannan organization ɗin. Akwai 0027332910 a 18, wato 00 a 27332918. Wannan sunan account ɗin Ashabatul Kiram, sannan sunan bankin Stanbic IBTC. Sannan akwai kuma 0038819444 sai 8, ma'ana 0038819444 sai 8. Shi kuma Jaiz Bank, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Akwai nambobi da idan ana buƙatar ana so a kira, akwai 08023288069, sannan akwai 08030975292, sannan akwai 08065718670, sannan akwai 08037839450. Sannan idan a tsarin da muke da shi a baya, in daga Nijar ne, akwai nambar da ana tuntuɓa, ita ce 96973066. Sannan in daga Ghana ne, akwai 02443930754. In daga Benin ne, akwai 97989206. In daga Togo ne, akwai 92727230. In daga Kamaru ne, akwai 6 wato 509769 sai 60. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kwana biyu mutane su mana haƙuri. Ina maganar waɗanda suke bibiyar makarantar ta kafofin sadarwa a tsarin da muke da shi wajen daga 25 ga wata mu tunatar da mutane alƙawarin da suka ɗauka su cika. Ba mu yi ba saboda abubuwa sun mana yawan gasken gaske. Hatta lokacin da za mu samu mu tunatar da mutane ma alƙawarin da suka ɗauka na kuɗi su cika, shi kansa sai da ya zama mana aiki. So wannan munasaba ce ta sa a ya kamata, saboda za a shiga watan Ramadan, muka ga ya kamata mu tunatar da mutane. Allah ya gama magana da ya ce man amila salihan fali nafsi. Duk mutumin da ya aikin kware, Allah ya ce a faɗa ma kanshi yawa. In ka zo nan masallacin kai sallah, da Allah ba kaiwa kanka kaiwa. Azumi da za a yi, In an yi wa kaiwa kanka kaiwa. To da ka gane cewa aikin alheri in kai kanka kawa, shikenan sai ka tashi. Abinda Allah ya ce kenan, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai ta duba ta gani mai take gabatarwa da kanta dan gobe. Shi yasa annabi da ya tashi ya buga misali wanda yake yafi kowanne ban ƙaye. Ya faɗa ya ce kowa a cikinmu yana da abokai guda uku, kuma rigima za ta taso, biyu za su gudu, ɗaya ne zai tsaya. Bitajriba, ta hanyar experience, kana da abokai guda uku, ana tafiya kullum, in rigima ta taso kaya kaya kaya, biyu su ware, ɗaya ne ya tsaya. Kai sai an faɗa maka abokin da ya kamata ka ba muhimmanci? Kai ka sani abokin duk da rigima za ta taso ba zai gudu ba, shi ya kamata ka ba muhimmanci, ko da wayancin suna da muhimmanci. Da haka sai manzo Allah ya ba da misali cewa idan mutum ya mutu abu uku za su raka shi. Akwai ahaluhu, akwai maluhu. Ahaluhu, iyalanka, ya haɗa farko tun daga matarka. Shi yasa zaka ga wata idan ba sunna ma ta gane ba, in ka mutu da daddare, billahi allazi la ilaha illa wa, ɗakin da kake ba za ta yadda ta kwana ɗakin ba, dan ganin take zaka zama fatalwa ka riƙe ta ku tafi lahira tare. Wannan rigimar duk duniya ba wani mutum da yake kusa da kai da zai dai shiga rigimar kabari tare da kai. Kuma tun da muke nan, ai kuna nan kuna gani ana zuwa makabartar nan a rufe mutane. Wani uba ne kuka taba ganin ya mutu an je makabartar nan dan shi ya ce sai dai a rufe su tare? Ka taba gani? Kai ba wai a rufe su tare ma, inda da safe uban zai mutu a je a binne shi, a ce ana buƙatar ɗan ya zauna gurin har sai 12 na dare kafin ya dawo gida, billahi lazi baka taba ganin wanda ya zauna gurin batun safa 12 na dare waya dai zai tsaya ta wannan rigima, ba wanda zai shige tare da ita. Sannan abu na biyu sai annabi ya nuna shine maluhu, dukiyar mutum. Ba wanda ka taba ganin ya mutu abin da ya tattara na dukiya an ji an rufe su da shi. Yawa, ka gama tari, in ka gama tara, in ka ci ka yi taimako irin wannan aikin da ake magana, ka yi makanka, in a rayuwar ta ƙare shi kaɗai ne abin da zai ma amfani. Eh, shi kenan. Da yawa wasu mutane da ba su da arziki sun koma masu arziki ta hanyar wasu da suka mutu suka zo suka hau kan dukiyarsu. Ya ba faru ko bai faru ba? Saboda haka kai ka mutu, ran da ka mutu ana maganan mai ka taho da shi na aikin ƙwarai, su kuma nan ana maganan mai ka bari. Shikenan. Saboda haka shi yasa ga Allah kawai ya ce man amila salihan fali nafsi. In dai ka yi aikin ƙwarai, to saboda haka wannan taimakon da ake maganan a zo a yi, kakka ɗauka wai mu za ka yi wa gata in kai, wallahi duk wanda ya kan shi yawa. To sannan shine na uku, shine annabi ya nuna amaluhu, aikin mutum. To wannan aikin shine wanda ake kiran mutane su zo su, duk wanda ya aikin ƙwarai, Allah ya ce kansa yawa. In ka yi aikin ƙwarai kanka kaiwa. Da haka in aka zo ana sallah ka zauna ka ce kai ba za ka yi sallah ba, wallahi baka cuci kowa ba, kanka kai me, kanka ka cuta. Dan zaka ga ranar da Allah zai saka wa masu sallah, in an ce a taimaka ka ki taimaka, baka cuci kowa ma, kanka ka cuta. Dan akwai inna Allah yajzil mutasaddiqin, ranar da za a yi sakamakon tana nan wa tana nan zuwa. Saboda haka kowa ya amfani da damar da yake da shi, na sama da na ƙasa da na tsakiya, kowa ya abin da ya dace. Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.